Suna mai sa ƙasa. Duk shekara sai an ce mutane wanga wuri ba wurin zama ba ne, ku tashi. Tunda mu shaida ne, har an saba mutane wurare inda ya kamata su koma.
Gwamnati ta ba su
Gwamnati ba su wuri, sai ka iske mutane suna sakaci ƙwarai, su amshi wancan wuri su bar wanga, kuma daga ba su dawo wurin su.
Kaga sun ma sai da wuraren.
Kaga wannan abubuwa, wannan ba abu ne wanda ya kamata a ce muna yi ba. Ya kamata, kamar yadda Varaman Habibu ya ce, a wadi ba a ɗauki sanda a buge ta inda ya kamata a buga. In har mutum ya taka doka, ya kamata doka ta taka shi, tunda ba a zama yau kullum a ce ciwo guda ana magani shi da ƙaba, kuma gashi an san ga magani shi.
Ko kullum a zamu gwamnati laifi.
Kenan sai in ce maka bisa ga haka, ga yanzu fa ba tsara ba a yanda ka ganan an ɗauki, na ga an son ɗauki matakin da na ɗaukar mataki bisa ga 'yan bara, bisa ga wanga ma al'amari ya kamata ɗauki.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkamu da wannan lokacin, barka ku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger, lokacin kuma gabatar muku da shirin na muhawara da kan zo muku a duk mako, wato a irin wannan lokacin. Shirin na ba da damar tattaunawa akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, tare kuma da gayyato malamai don tattaunawa akan maudu'in. To a wannan satin dai za mu duba batutuwa da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, musamman dai abin da ya fi ɗan ɗaukar hankali a cikin wannan satin mai shirin da muke ciki. Za mu fara ne da shirin dai sanin kowa ne yau abin da ke ɗaukar hankalin ƙasashen duniya, musamman dai a nahiyar Afirka ko kuma a ce a nan Nijar, shine mamakon ruwan saman da aka samu a wannan makon, wanda kuma ya haddasa ambaliyar ruwa a waɗansu yankuna na wannan ƙasar, ciki ko har da nan babban birni Yamai. Ambaliyar ruwan na shekarar bana an samu asarar rayuka wanda lissafi ya ce sun haura mutum sama da 120 da suka rasa rayukansu sakamakon ruwan saman da aka samu a wannan shekarar. Sannan kuma ma'aikatar hasashen yanayi ta ƙasa ta tabbatar da cewa kawo yanzu akwai ragowar ruwan da za a samu a nan gaba, wanda ma ana kyautata cewa kila ma zai fi wanda aka samu a baya. To muna sa fatan dai ruwan da za su zo su kasance masu albarka ne ga ƙasar ta Nijar. Sannan kuma za mu taɓo su abubuwa da suka shafi matakan da hukumomin birnin Yamai suka ɗauka na raba birnin Yamai da watan mabarata da ke kai kawo akan manyan tituna na wannan ƙasar, da kuma batun watan kila fara tattaunawa da wani ɓangare ko da ƙungiyoyi, wata ƙungiya ta 'yan tawaye da suka ɗauki makamai ca da watan FPL, wanda akwai yiwuwar kila a fara tattauna akan su na su aji makamai. Idan lokaci duka ya bamu, za mu taɓo wa'annan batutuwan. Malamai da muke tare da su a nan cikin ɗakin magana, a dama ta a hukuma su kallon akwatunan talabijin, akwai Malam wato Habila Rabiu da ke wakiltar ƙungiyar matasan wato ƙasashe na AES da AJS. Wala Habila, barka da wani lokaci, mun gode kuma da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A haguna a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai wato Anda Garba Musa, shine shugaban ƙungiyar haɗin kan ƙungiyoyin matasa ca da RGRN. Barka Anda, mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan shirin. A kusa da shi akwai Habibullahi Gado, shugaban ƙungiyar 'yan kwadago na Transit, sannan kuma yana ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar. Habibu, barka da wani lokaci, mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Akwai mutum na huɗu wanda ya ce mana zai ɗan zo a makare, shine Muhammad Alkabir, wanda shi ya tabbatar mu cewa akan hanya kuma zai zo a ɗan makare a cikin shirin. Bari ba fara da kai Habila. Za mu fara ne da halin da aka tsinci kai a 'yan kwanakin nan na ambaliyar ruwa da aka samu a ko'ina a faɗin wannan ƙasar, ciki har da birnin Yamai. Yanzu haka zancen da ake yau kwanaki 2 kenan da birnin Yamai ta kasance ba shiga ba fita saboda yankewan hanyoyin da aka samu. Musamman duk shekara a irin wannan lokacin aka fuskanci wannan matsala, amma na shekarar bana aka ga tamkar abin ya ɗan sha bamban da sauran shekaru, duk da cewa hukumomi suna kira, suna kuma jan hankalin al'umma da cewa a kiyaye da kuma kaucewa inda aka san da cewa ruwan za su shigo, amma kullum mutane suka yi kunnen ƙashi, sai abu ya faru kuma a fara ɗora laifi akan hukumomi cewa a kawo musu agaji, alhali an yi muku hannunka mai sanda na ku kiyaye zama ire-iren waɗannan wurin. A matsayin ku na 'yan fafutuka, ban sani ba wani hange za ku yi da kuma jan hankali ga su al'umma akan wannan halin da aka shiga.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Malam Zakari, muna godiya da gayyata da kuka yi muna da sunan ƙungiyar mu ta AJS, wato Alliance des Jeunes des États du Sahel. Ƙungiya ce da muka kafa domin kama ma cimma muradun da waɗannan ƙasashe guda uku na Sahel suka sama gaba, wanda kowa ya san dama muna cikin kokowa da kuma yanayi wanda muke buƙatar ƙasashen nan na Sahel ɗin su samu su wato ya magance matsalolin da suke fuskanta. Sannan kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa abubuwan da za mu faɗi su amfani masu saurare, kuma su zama idan akwai shawarwari daga ciki wanda za su je kai tsaye zuwa ko ga magabata ko kuma ga mu kankanmu al'umma talakawa, ya zamanto duka mu ɗauka mu yi aiki da su domin mu gudu tare mu tsira tare, kamar yadda ake cewa. Babu shakka lalle magana ta ambaliyar ruwa da aka samu a kwanakin nan batu ne wanda kusan za a iya cewa ba wai ƙasar Nijar kaɗai ya shafa ba, amma aka ce abin da yake damun ka shine abin da yake tare da kai ko kuma yake gidanka. Dole mu yi batu ko kuma mu yi tsokaci akan halin da muka samu kanmu. Alheri ne wannan da Allah ya kawo, kuma muna godiya da wannan ni'ima. Muna fatan Allah ya sa kaman jarabawa ta zama alkhairi babba, wato ta zama sakamako na samun cimakar da za ta wadaci al'umma ƙasar Nijar duka ƙarshen damuna idan Allah ya kai mu. Wannan shine. Amma kamar yadda ka faɗi, Zakari, so da yawa ana fuskantar matsaloli tsakanin mahukunta da talakawa ko kuma tsakanin al'umma 'yan ƙasa wani lokaci, waɗanda wani bi abin zai shafa kai tsaye da su, wato magabata. Menene matsalar? Shine kamar yadda ka faɗi, kafin abu ya zo so da yawa akan samu bayanai wanda ko za su huto daga magabata ko ya zama na cikin gida ko na ƙasashe ko kuma na wasu masu ilimi dai waɗanda suke da hasashe akan yanayi. To kuma kamar yadda yake dama ana yi ma mutane abin da ake ce ma rigakafi. An yi rigakafi tun farko tun da an sanar da duka abubuwan nan kamar za su zo su faru. To yanzu ga shi dai abun ya zo kuma ya wakana kamar yadda masu hasashen suka yi, Allah ya tabbatar da abun. Sai dai matsalolin da ake ciki waɗanda yau shine ko ambaliyar ta ci wasu daga cikinmu, al'ummarmu, ko kuma a'a ta ci daga cikin wasu ɓangarori na abubuwan da muke rayuwa da su, ko gonaki ne, ko kadarori ne, ko wasu abu makamantan haka. Lalle wannan abu ne wanda to tun da ya riga ya zo ya faru, lalle akwai kunnen kashi da wani lokaci ake samu tsakanin al'umma, wasu suna nuna turjiya game da abubuwan da ya kamata a ɗauka na matakai. Don saboda duk lokacin da aka ce ma akwai wata barazana ta he, to bakin ƙoƙarin ka abin da kake iya yi kai a matsayin wanda abin zai iya fuskanta ko ya shafa kai tsaye, ya kamata ka yi nazarin menene za ka iya ɗauka kamar mataki na gwargwadon iyawarka. Tunda ba kullum ba ne gwamnati za ta zo ta iske ka a cikin gidanka ta kama ka gyara. Akwai lokacin da a iya inda kake akwai abin da za ka iya yi kai ka nuna cewa eh, ka saurari abin da aka faɗi kuma ka shirya. Akwai lokacin da kuma lalle abin idan ya yi ƙarfinka za ka iya fuskanta ko kuma ka kai bayani a waɗanda abin ya shafa ko kuma waɗanda suke da nauyi da haƙƙi da kula da rayuwarka da kuma tsaronka, don su san cewa kai a yanayin da kake da kuma halin da kake ciki kana buƙatar a kama ko kuma a ga tallafin da ake iya kama ko taimakon da ake kama kafin abin ya zo. To duk wannan so da yawa sai in ina danganta shi da kamar ko jahilci namu, wanda har yanzu shine ke sa a matsaloli sai su zo su tunkaro mu bayan dama an gaya mana suna iya zauwa, ko kuma su zo su same mu din ma ba tare da mun yi wani abin da za a ce na a zo a gani ba ne. Duka jahilci ne da kuma mutane dai sai dai a hankali dai kwa da hannun kuma gwamnati duka cikin abubuwan da suke wakana wani lokaci. Tunda ni a wajena idan gwamnati gwamnati ce wadda za ta yi ƙoƙari ta kamanta cewa ita gwamnati ce, to ya kamata ta yi ƙoƙari ta nuna cewa akwai doka wadda dole kowa ya bi. Idan gwamnati ba da umarnin a yi kaza, to ya kamata doka da an kasa don a yi kaza na a bi ta. Idan baka bi ba, doka watakila ta buge ka. In kamar gwamnati na ganin zaman ku a nan zai iya zama matsala, to gwamnati ta ɗauki matakai wanda za su samar da dokokin da za a ba mutum wani guri da ya dace da shi. Doka ce a yi ko? Idan kuma ba a yi haka ba, ko kuma kai da aka ba aka ɗauka ma matakin a kuɓutar da kai baka bi ba, to kuma a tanadi dokar da za ta iya bin ka kuma ta ladabtar da kai gwargwadon abin da kai. Ni a fahimta ta. To duk waɗannan abubuwa kaga in mun dibe su za mu ga cewa ashe kowane ɓangare yana da laihi. Mu talaka muna da laihi, sannan shi ma gwamnati a matsayin uba shi ma yana da laihi. To amma abin kamar yadda na ce yanzu ya riga ya zo ya faru, meye abin yi? Shine mu haɗu ga baki ɗaya, mu haɗa kai domin mu ga me za mu iya kawowa na tallahi ga waɗanda abin ya shafa kai tsaye. Tunda abin ya riga ya zo shi kuma ya faru ko to har ana magana asarar rai na kusan 100 da wani abu na mutane, banda dabbobi ko kuma wasu abubuwan da suka shahi albarkacin gona. Yanzu abin da za mu yi shine mu haɗa kai, Mu taru mu zama tsintsiya maɗauri guda, kamar yadda na ga wasu daga cikin al'ummominmu sun fara yi, ko ya zama wanda suke gida ko wanda suke ƙetare ƙasashen waje, inda suke tattara abubuwan da ya kamata su tattara domin kawo tallafi ga waɗanda abun ya shafa. Ba mu da zaɓi, dole mu kama 'yan uwanmu ne, mutanenmu ne, dole mu ga tunanin da za mu yi ya zama wajibi. Ba za mu kalli ko sakaci ko kuma mu kalli irin ƙin sauraron da aka yi da kuma gargaɗin da aka yi ba, mu ce a mu ko oho. Dole, kamar yadda na ce, mu haɗa kai, mu ga kuma wani irin tsari za mu yi ƙarƙashin irin ƙungiyoyi watakila makamanta irin na ko namu ko na su Anda, mu gani za mu iya yi domin mu kama gabaki ɗaya. Idan magana abinci ce ta waɗanda abin ya shafa, a tallafa musu da abinci, to a kai abincin tsakaninmu mu kama. Idan magana ce ta sutura, mu kama tsakaninmu, kowa ya ba da abin da yake iya ba da, tsohon ragan da kake da shi a kama. Idan magana ce ta ginin ka ko bukkar ka ce ta roshe, mu ga me za mu iya domin mu tsaye da wannan bukkar taka ko kuma ginin naka, mu tallafa inda ya karkace mu tayar da shi. Duk wani abu ne da a yanzu dukkaninmu muna buƙatar juna, da gwamnatin da mu ɗin, mu haɗa kai wuri guda, mu yi tsarin da zai kawo murhu asirin mu ba tare da mun kai kokon bara ga wayanda watakila yau kowa san halin da muke tsakanin da su muna kokowa.
Na gode, mun sake da barin da gare ka, Malam Anda. Kaji watan halin da ake ciki da kuma bayanan da shi Habila yi akan wannan matsala na ambaliyar ruwa da aka samu kusan waɗansu daga cikin manyan birane na ƙasar nan da kuma watan ƙananan hukumomi, wanda har ta kai ga rasa rai. Yau kusan kwanaki 2 kenan za a iya cewa motoci da ke jigilar mutane da kuma ɗaukar kaya ba su iya hita Yamai, ba su iya shigowa. Abin da ya kuma fita da hankalin hukumomi shine kafin zuwa wannan lokacin ana kira ga al'umma duk shekara irin wannan lokacin cewa su ɗauki matakai na rigakafi na kaucewa dukkan inda suka san wato magudanar ruwa ne ko kuma hanyar da ruwan take suke bi suna wucewa. Ba sani ba ko wani tsokaci za ka yi su kan wannan halin da aka shiga.
To, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Ina isar da sahihiyar godiya ta zuwa a gare ku da kun ka kira mu zo mu ya kuma har yanzu ka bani dama in isar da ta'aziyyata zuwa ga 'yan ƙasarmu da wannan ibtila'i ya sa Allah ya sa wurin mun samu rashe-rashe wajen mutum 100 da wani abu. Ubangiji Allah ta'ala shi kansu, Allah sa sun huta. To, bisa ga haka, Malam Zakari, ka san al'amari ɗan adam sai a hankali. Kowane lokaci ana haɗi a yi taka tsantsan haɗin an ci ga abu da aka tsammani in ha ba a kiyaye kaza ba zai faru. To yawanci sakaci gare mu ɗan adam. Yau sai in ce Malam Habib ya faɗi komi, in ma wani abu ne sai dai in ƙara ɗan guntu. Yau sai mu ce alhamdulillahi, ruwa sun gyara, sun yi gyara nan ƙasanmu kuma sun yi gyara ƙasar waje. Yau abun da ya faru, abun da za mu cewa sai mu ce insha Allahu rabbi mu gama ƙarhi da ƙarhi, mu gama kai tsakanin hukuma da talakawa, mu gani wace hanya ya kamata mu hito mu abun dan a samu sarfa, tunda ita mai faru ta faru, tunda Hausa sun ka ce tun za ana aka shawara ba sai an dawo ba. Kenan yau sai in ce maka na gani tun bisa ga jiya har yau irin kwamiti kwamiti da aka yi ana hausuwa. Na gani ƙarƙashin jagorancin minista na suhuri da aikin hanya, ana ganin wani irin ƙoƙari ya kamata a yi bisa surtuwa magana daga ta hanyoyi da sun kanke ko ina. Kenan yau abin da muke so son muka na farin mutane su kwanta da hankalinsu. Shi abin Allah ya kawo shi, abin da kamata mu bi shi da shi a matsayin mu na musulmi, mu bi shi da addu'a, mu bi abin da addu'a, mu ƙara fata Allah ta'ala shi ƙaro mana sauƙi, saboda duk abin da ga Allah ya gyara na. Kuma har yanzu kamar da ya ce abokina, mu ƙara mai da kanmu ɗai, mu tsinci hamɗar muke ɗai. Duk inda mun ka ga kamata mu ba da tallahi na aiki ne na hannun mu, na mu ba da ɗauki ne na a samu a riƙe a waɗanda sun ka samu matsala wannan, in ma ɗakunan nasu su da samu ba a ƙara tallabe su, in kuma sun haɗin mu sabke su gidajenmu ko mu su tarshe su. To duk wannan ya kamata mu maido hankali gare shi da mu, amma har yanzu da gwamnati. Nisa ci maka da gwamnati da ka san ka ɗauko gwamnati ta uwa ce, uwa kowa da kowa ce. Kowane babi in ka ɗauko kaga banda wanda minista ta mai kula da hanya da har da sauransu, akwai minista wagga ta catastrophe mai kula da haraka wanda duk abubuwa ibtila'i sun faru. Kenan ya kamata da gaugawa a gaggauce, ba tare da an yi dogon discours ba, a samu A haɗu a kere mutane waɗanda ya kamata a kiranya, a babar shawarwari na a gaba matakin da ya kamata a ɗauka. Tunda in ka ɗauko akwai inda har yanzu abun ai ana tsammani ne bai kai ba. Tunda na gani ai kana gani cikin yanar gizo-gizo an haɗi ga irin yadda abu ya kai zuwa haraka nan Harobanda, ga inda abun ana tsammanin ana ganin ciwar da yalla zai wuce mizani. Kenan ya kamata yanzu gabaki ɗaya a koma mai da hankali can, in akwai tallafin da ya kamata a ba da a ƙara ma wannan duk ƙarfi a ƙara mata. Kenan da hankalin gwamnati, da hankalin ɗan ƙasa, da hankalin waɗanda su abin ya shafa, ya kamata su komo wuri guda don mu samu mu gani ɗan abun da ɗan lokaci wanda da ya rage. Tun da yanzu ka haɗu cikin shaida da kai ka ce ana kyautata zaton ruwan da ma a baya har sun hawa inga. Kenan kaga ba lokacin hutu ne gare mu ko mu zauna muna ƙara shirin abin da shi ƙara mamaye mu, mu tashi mu hutu mu gama kanmu mu gani irin gudunmu da ba kamata mu ba da. Kuma har yanzu sai mu ƙara kira ga masu hannun shiru, kar su gaji suna yi, su ƙara maido hankalin su ga yanzu na muka buƙatar tallahi gare su. Kuma in ka ɗauko cikin tahiya, dole irin wagar tahiya sai an ƙara ba da shawarwari. Ya kamata mu 'yan ƙasa mu rage taurin kai. In ka ɗauko kowane lokaci ana ginana, wasu suna maisa ƙasa. Duk shekara sai an ce mutane wanga wuri ba wurin zama ba ne, ku tashi. Tunda mu shaida ne har an saba mutane wurare inda ya kamata su koma.
Gwamnati ta ba su wuri.
Gwamnati ba su wuri, sai ka iske mutane suna sakaci ƙwarai, su amshi wancan wuri su bar wanga, kuma daga ba su dawo wurin su.
Kaga wasu ma sai da wuraren.
Kaga wannan abubuwa, wannan ba abu ne wanda ya kamata a ce muna yi ba. Ya kamata kamar yadda Varaman Habibu ya ce a wadi ba, a ɗauki sanda a buge ta inda ya kamata a buga. In har mutum ya taka doka, ya kamata doka ta taka shi. Tunda ba a zama yau kullum a ce ciwo guda ana magani shi da ƙaba, kuma gashi an san ga magani shi.
Kuma kullum a zamu gwamnati laifi.
Kenan sai in ce maka bisa ga haka ga yanzu fa ba tsara ba a yanda ka ganan an ɗauki, na ga an son ɗauki matakin da na ɗaukar mataki bisa ga 'yan bara, bisa ga wanga ma al'amari ya kamata ɗauki mataki. Muddin an ka ce maka wanga wuri wurin gota ne, baka da yancin shago na wuri. Muddin an ka ce maka wanga wuri hanyar ruwa ce, baka da yancin gidanka ya tsaya nan. Bale deja har an baka ɗan wuri inda za koma. Kenan ya kamata duk gaba ki ɗan mu makanin mu karatun tansu, mu gani mu yi abu na girma, mu yi abu na kima, mu sa halin dattako cikin tahiya. Mu gani ba mu gani, mu dibi Allah, mu dibi kanun mu don mu kai sauƙa mu kanun mu, Allah sauƙa mana. Kenan bisa ga tahiya sai in ce duk muna da lihi har ma in ƙasa. Ya kamata mu saddabu, mu diba, mu gani, mu kiyaye. In har an ce maka ga irin abin da prévision ta ba da, ga abin da aka tsammanin shi faru, to ya kamata mu taka zan abin nan mu ƙetare shi. Saboda kaga in ka ɗauko ƙasashe da yawa da an ce muka wanga wuri bar shi, ba wuri ne wanda kamata ka zama, tashi aka yi. Amma mu ne zai saka iske kullum in an ce maka wurin zama ba wurin zama na ba, lokacin da za ka sa wani taurin kai na cewa dole sai ka zauna. Kenan kaga yanzu ba lokacin siyasa siyasanci na ba, lokaci ne da ya kamata mu mai da kanunmu, mu sa ma kanmu hankali. Barama abin da mun hanga bai gyaran mu, kan mu yi shi mai abin da gyaran mu.
Na gode.
Kenan son muka mu a gama ƙari da ƙari wanga lokaci da 'yan ƙasa, talakawa, da wanda abu ya shafa, da masu hannu shi ne, duk mu zo mu gama ƙarfi mu samu wanga al'amari. Allah ta'ala mu fata Allah shi mu ya sa kuma abin da ya rige kaɗai zama to alheri ne.
Na gode, muna sake da baran mu gare ka Malam Habibu. Kaji wato abin da sauran malamai suka faɗi akan wannan matsalar da ake samu a kowace shekara, amma kuma na bana ake ganin ya yi ɗaukar hankali na wannan matsalar ruwa da aka samu amma da rasa rayuka. An sani kowa ne yanzu haka zancen da ake a ɓangaren bayan ruwa ko Harobanda, akwai ɗaya daga cikin duk watan madatsar ruwa da aka sa don kariya, an ce ya karye ɓangaren wajen Kirkisai ɗin nan. Muna fatan dai Allah ya kawo sauƙi. Amma babban matsala a nan shine har yanzu a Niger, ba sani ba mutane wani irin tunani ne a gare su, kullum sai a ce tun da wuri ake ba da watan labarin cewa akwai matsala tana tahi, amma sai ga mutane ba su ɗaukar mataki sai lokacin da matsala ta faru, sannan za a koma ana ta kame-kame. Ba sani ba kai wani fasara za ka yi wa wannan halayya ta ɗan Nijar?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko in fara da kamar yadda na saba. Ina gaida mutanen Nijar kuma na Canal 3. Duk journalist na Nijar ina gaida su. Banda shi kuma ina so ka bani dama in kira ga Allah mai kowa mai komi, sojawan mu da suka suna bisa Fagen daga Allah ya kama musu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa kwanciyar futa a gare su. Kuma wanda suka ji mu, Allah ba su sauƙi. Kuma Allah ba iyalan su hankuri. Lalle ka tambaya wanda lalle ya kamata mu magana bisan shi, amma ni, ka san maganganun da kuke yi, ni a wurina, talakawan nan tare muke kowane lokaci. Saboda ni Cité Walani nake, ina nan Saga, na san mutane yadda suna ciki. Kuma bayan shekaran jiya mun tafi hal, menene sunan shi, Sorai. Mun gani yadda mutane suna ke talakawa suna da laifi na farko. Talakawan nan an cuce su ne bayan shekarun baya. Shi ami. Akwai wasu wurare da démarcheurs suna saida, da lotisseurs suna saida. Sun zo hanyar ruwa ne, amma ba su yi da hanyar ruwa ba, sun saida su duk tare. Akwai wasu wurare da an sa ana ruwa da dama in damana ya zo, amma da lotisseur suka saida ma mutane, mutum ka sayi shi kadai ka samu kuɗin da ka sayi da shi. Gobe an ce ka tashi, ina za ka tai? Mu yi tunani wannan. Bakkan mu diba kowane lokaci laihinsu ne. Wannan Allah ya kawo lokacin nan, kadara Allah ne. Kenan ba za mu ce laihin talakawa da suka sai wurare ba ne. A'a. Na biyu, ba za mu ce laihin gwamnati wannan ne. Me mun san da akwai mutane da sun zamna da suna mai da wannan ambaliyar ruwan nan, suna mai da shi kaman harkan bara wurin nasaru. Wannan a ka manke da shi. Mutanen bayan, shekaru bayan nan, magabatan suna roƙo Allah ne ruwa ya zo ya ki mutane su tai wurin nasaru su samu kuɗi, talaka ba su gane shi. Wannan kuma kan mu manke da shi. Ni abun da na gani ga wurin magabata ne. Muna so kowane hanya, kowane anguwa da aka yi hanya, ya kamata kusa ga hanyar na a yi gotan da ruwa ne zai wuce. Saboda in ruwa bai samu wurin zai tai ba, duk cikin gidajen mutane zai tiwa. Kenan kan mu mance da wannan. Mu muka kira, muna kira da babban murya gwamnati ta shirya wannan. Duk wani abun ga na commune, kowane maire, da aka sa délégué administration délégué wannan, ya kamata kowane wuri su diba wurin da ya kamata a musu goto cikin gaugawa. Ba dole ne an yi settlement ba, ana yi a yi goton da gaugawa ruwa su hita. In ba haka nan ba, in mun siya mun ke talakawa suna laihi, gwamnati tana laihi, ba mu adalci ba. Abun ne da Allah ya kawo. Da Allah ya kawo kuma mun roƙi Allah da ya kawo shi ya ba mu alherin da akwai cikin shi. Ya nisan mu da abun da duk bala'in da akwai cikin shi. Shi za mu magana. Amma ka gani an ke an ba mutane wurare su tai su zamna kayan damana ya kare. Wanda an ke ka tai su zama wani wuri, wuraren da aka ba su, ina takardun da aka ba su? Da aka ce naku ne wurin nan, naku ne. Sai suke ba su zuwa, babu shi. Ni ban gane shi ba Nijar. Akwai da mutane sun maida shi kaman harkar na fonds de commerce. Suna roko Allah ne ruwa ya zo a tai wurin nasaru a samu kuɗi a zo a ci ba, amma ba talakawa wannan. Mun zama cikin kasa mun san shi. Kenan abun da muke so yanzu, abun da Allah ya kawo ga kadara ne, mu da kanmu da talakawan da abun ya kai gare su, saboda mu ma ba mu kira ba. Wanda ya kai gare su, abun da za mu sai mu kama juna, mu yi uwa guda uba dai, uwa dai uba dai. Mu kama musu, duk wani yana da tsohon abun da zai taimaka ma wani mutum, ya taimaka mishi. Yanzu ne ana kiran harkan fonds de solidarité. Ga wanda ya kamata fonds de solidarité a hidda kuɗi a ba, a yi abun ga ya kamata a yi. Ka gane? Kenan wannan duk ministrori na abun ga catastrophe da sauran duk aka ba su cahier de charge. Mu ma talakawa mene amfani, mene ne wurin mu, gudunmuwar da za mu kawo? Sai mu taimaka dan uwanmu da suna cikin wannan hali. Ba dole ne sai mun ba su kudade ba. A'a, mun zo ma mun kama musu, sun doka kayan sun hidda shi ma mun taimaka musu. Mun zo wurin su mun kai assistance, kamar ko abinci ne suna ka hidda jika ka ba su su yi abinci, ka taimaka musu. Shi ne ya kamata kowa ya sake hankali shi mu kawo gudunmuwar za mu kawo musu. Saboda abun da Allah ya kawo, ban da Allah ba wanda yana da magani shi. Muna ba gwamnati laihi, muna ba talakawa laihi, wannan ba mu adalci ba. Wannan yadda za mu yi yanzu, shi ami, mu zo wuraren mu da kanmu, mu zamna, mu diba ta ina za mu hito, ta ina za mu kawo gudunmuwanmu ga wannan mutane da bala'i ya zo gare su. In mun kawo gudunmuwanmu, sai mu kira, mu yi kira da babban murya, duk masu hannu da shuni, su ma da kansu, su yi ta kakane lokacin nan ne al'umma yana bukatan su. Lokacin ne ya kamata kowanne yana nashi makami ya zo kama ma talakawa. Lokacin nan ba wai talakawa kadai ba, duk wanda yana bisa hanyar ruwan nan, ruwa yana kama shi. Kenan mu ba mu kira ba. Kar ka gani yau bai zo gare ka ba, gobe ba ka san ina zai sa ba.
Kana kwana baka san ruwa ina zai tai. Kenan kowa ba wanda zai hidda kanshi ba. Su mu abun da muke so ga al'umma, duk wanda bala'in nan ya zo wurgare su, su yi kaddara kusa Allah ya kawo shi. Su ma ya kamata in an ba su umarnai, kamar nan ga wurin ka ne ya kamata kaga ruwa ya zo yau wannan shekara, shekara mai zuwa yana iya zuwa. Kenan ya kamata mutane su yi lissafi bisa wannan tahiya. Wannan shekara ga ruwan ya bu, ko ina ne aka bani wuri, ya kamata bai ma kai a ba da, saboda yanzu ko ana so a ba da, in ka diba ba wanne zai hidda cikin kuɗi shi ke baka. A'a, kai za ka yi ko bakin kokarinka. Ya kamata kowa ya kawo gudunmuwan shi. Ya kamata ka buga gaba da aikin da za ka yi, ko yaya ne za ka samu wurin da ba wannan ba ka tai ka zamna. In ka ce ka jira gwamnati ya baka, mutum nawa da gwamnati zai ba da? Nawa ne mutane da suna bisa gwamnati? Aikin gwamnati nawa ne? Suna da yawa. Kenan gwamnati bai zai ba, saboda ake shine uwan abun ga zai zo yake wane na baka wuri, bai iya ba kowa wuri. Mu miliyon nawa ne? In ya ba wannan bai ba da, bai adalci ba. Kenan mu gudunmuwan umarnin da zan ba mutane shine mi, ko kaka za ka yi cikin wannan shekara, kaga ruwan ya zo gare ka, shekara mai zuwa ka samu wurin da za ka ta zamna da ruwa bai kama ka. Shi ami in ka samu ko wuri guda ne, ko kare ne ka samu, ko 100 mètre carré ka samu, in ka dai ka kira ga wurin ruwan nan ka ta ka zamna da Allah da alfarmashi zai baka kuɗi, zai baka alheri da zai buɗe maka hanya da zaka gina wurin nan ka zamna. Ba dole ne ka saba da wuri sai ka ga kowane shekara ya zo ruwa ya zo iske ka ya kinye ka. Amma in kai a lissafin nan ka diba ruwan da ya zo wannan shekara, shekara mai zuwa yana yi wuce ka. Kenan ba mu da maganin wannan, Allah kare ke da magani. Kenan mutane mene za su yi? Su yi bakin ƙoƙari. In ka gani an ce ma masu bara kar su yi bara, su tai su nemo aiki. Kenan kai ma da kana wurin ruwa ya kamata ka neman wani wuri cikin karhinka, Allah ya taimaka, Allah ya kama maka, saboda Allah kare ya kama mutum. In ka ce ka zanna gwamnati ya kama ya baka wuri, ina wurin da aka gare gwamnati duk an yi privatize. Kenan ba zai wa gwamnati ya baka wuri ba ka tai ka zamna. Wannan in ka ce ka zamna ka jira gwamnati ya baka kuɗi, aiki nawa ga gwamnati? Kenan ya kamata mu cikin lokacin nan kowa ga bakin ƙoƙarin shi ya ganta kakane zai samu ko dala nawa ne, ko kana ba lotiyar kaman kowane wata ka ba shi, sai ka samu wurinka da za ka hidda kana wuce ga ruwan nan ka tai ka zamna lami lahiya. Ya yi maka kowane shekara kana wurinka, ruwa iske ka, ka tashi ka ta gidan wani nan. Wannan amuni ne zan ba mutane, saboda shekaru nawa suna ta jira gwamnati ya ba su wurare, suna ta jira gwamnati ya ba su wurare. Muna ce ga mutane yanzu lokacin da muke, ya kamata kowa a wurin shi ya kama jikin shi, kowa a wurin shi ya kawo gudunmuwan shi, ya san ta kaka ne zai ƙoƙari, zai kokowa a bakin gargado ƙoƙarin shi, ya samu wurin da zai zamna, ya taya zamna da iyalin shi. Ya yi kowane shekara a ce gwamnati yana kawo muku abinci kamar ana doko wannan. Wannan ya kamata mutane su wuce wannan zaki.
Na gode, mun sake dawowa. Bari mu je ga maudu'inmu na biyu. Habila, makon da ya gabata gwamnan jihar Yamai da sauran dukkan masu ruwa da tsaki makarraban shi sun kaddamar da kame na almajirai da ake gani suna yawo akan tituna na birnin Yamai. Ba ma a nan Yamai ba, ɗabi'an nan ta bara yau tsawon shekaru kenan da hukumomin wannan ƙasar da kuma su kansu al'umma na kuka da wannan ɗabi'ar, wanda ba nan Nijar ko wata ƙasa ka je da ka gamu da ɗan bara, in ka tambaye shi kai daga wace ƙasa kake, sai ce maka daga Nijar yake. Abun nan yana ciwa 'yan ƙasa tuwo a ƙwarya sosai. Sai gashi kwatsam a nan Yamai hukumomi sun kaddamar da wannan kame. Bara an san da ko da addinance wato ba shi da wuri. Wato akwai lokacin da ya kamata ka roƙa a baka, idan kuma buƙata ta biya kuma ka dakatar. Amma sai a nan Nijar aka ga mutane har ma majiya ƙarfi sun mai da abun tamkar sana'a ce. Ya kuka ga da wannan matakin da hukumomi suka ɗauka a nan birnin Yamai?
To, ko da yake ka mun shigo maudu'i na biyu, amma na so da Ƙara kamar bayani ga abokinmu da watakila ko zai ga maganar mu, watakila na zancen mun kawo laifi ga mu al'umma talaka, kuma mun kawo laifi wani ɓangare mun azama.
kaɗan kaɗan buɗe wani abu.
Ka san akwai abu ɗaya da ya kamata mu gyara maka mu duka. Wato duk lokacin da muke iya kallon juna mu gaya mu juna gaskiya.
To alama ce ta soyayya ga juna, kuma soyayya ta gaskiya. Ba wai dan ina son talaka ba ne ko a ina kokowa dan sunan talaka, abba zan iya gaya ma talaka ga kuskuren ka, ko kuma ba dan a gwamnatin da nake gani yau gwamnati ce da watakila nake ga ta zo da wasu ra'ayi waɗanda suke daidai da bukatun al'umma, kuma nake ganin ina ƙaunarta, kuma a ce akwai abin da take wanda kuma ba zan gaya mata gaskiya ba. Wannan kuskure ne. Kuma ina tsammani a yau yanayin da hanyar da kuma ita CNSP ɗin ta ɗauka yau, ya kamata duk a ce mu yi nazarin ta ya za a yi idan magabatan nan yau da Allah ya kawo muna waɗanda suka ce a duk kukan da muka yi suna ji kuma za su share gwargwadon iyawarsu, to mu yi kukan su ji. Wannan shine so. Kuma sannan mu ma kan kanmu mu kalli junanmu a lokacin da muke cikin majalisu ko na hira ko fada ko wani abu, mu gaya wa junanmu gaskiya. Mai yiwuwa ina da aboki, mai yiwuwa na ce yana da gida kuma ya tabbatar da gidan nan nashi ya yi ƙasa, kuma an yi sanarwa cewa za a iya yi ruwan da za su yi ambaliya, ya sa bayan Allah suna haya, kuma bai ɗauki matakin da za a yi ko ya ɗaga gambu, wato portun bakin gidan shi ba, ya tashi sama domin ya cika gidan, saboda me? Ya kuɓutar da bayan Allah da suke haya a cikin gidan shi. Dan yana abokina, muna zaune majalisa guda, sai in ki gaya mai gaskiya, wane an yi sanarwa, kai ƙoƙarin ɗaukan mataki domin ka gyara muhallinka, don saboda ka ba waɗanda suke cikin gidanka haƙƙi. Duk wayannan abubuwan akwai su misalan iri-iri da kake gani yau a cikin garin Yamai da kuma manyan birane na jihohin Nijar, wanda ruwa sun cika waje sun koma cikin ɗakunan mutane. To kuma sai in zo yau in samu dama in kasa cewa mu ma talaka muna da laihi. Ina haka ai ban yi gaskiya ba. Kuma mai yiwuwa idan na huɗu haka, wanda ya san yana da gidan da bai ɗauki mataki ba kafin zuwan damana, ya ji wannan ya san cewa ya kuskure. Mai yiwuwa waɗin haka ya sa zuwa gaba ya gyara. Kenan muna haɗi ne domin duka a gyara. Gwamnati kuma da muke cewa tana da ƙarfi na ta nuna cewa wannan wuri na ce ku zauna don kare mutuncin ku da rayuwarku. In ta ga ba a bi wannan ka'idar ba, bayan ita ta mun ce ta ɗauke nauyinta, me nauyinta? In gwamnati ta ce ka tashi daga nan, ya kamata samu ma wani mahalli, saboda doka ce, ka'ida ce. Gwamnati tana da haƙƙi, talaka na da haƙƙi ya samu mazauni, muhalli mai kyau, ruwa na sha mai tsafta. Idan gwamnati ta ga cewa gurin da kake da ruwan da muhallin da komai barazana ce gare ka, dole gwamnati ta ɗauke ka ta kai ka wani waje. Kuma kai ma ya zama dole ka yarda da wurin da gwamnati za ta kai ka, in dai gurin ya cancanta rayuwarka. Don haka dole mu gayi cewa gwamnati tana da laifi, domin akwai wasu ayyagai ya ce akwai wasu abubuwan da suka sa an yi zaman yi wanda ya ce mutane suna amfani da lokacin da matsala ta zo domin su azarta kai. To kaga wannan waɗannan irin haka yana da kyau magabatan da muke da su a yanzu su san cewa talakawa waɗannan su da suke wakilta al'umma a cikin mahawarori in naku sun san cewa a baya an yi wata cuwa-cuwa, an samu gurɓatacce al'umma da ta yi wata cuwa-cuwa da sunan tallafa ma waɗanda ibtila'i ya samu. Kenan yanzu faɗin haka ai taimako ne, don saboda me? Mai yiwa ofishin ministan da ke kula da matsalar ibtila'i ko kuma wani bala'i idan ya shigo, suka san cewa an san haka, su kada su kaɗa kansu cikin wannan matsala. Kaga kenan haɗin laifin mutum ba laifi ba ne, domin a gyara ne. Kuma duka mun ba da ai shawarwari, muka ce mu haɗa kai, kuma duka nan ina tsammani mun yi ittifaki akan cewa mu haɗu mu zama abu guda domin mu kama mu juna ta huskokin da za mu samu mu huta kunya wannan matsala ko kuma wannan jaraba da Allah ya kawo muna. Sai zancen da kai na masu bara, wannan abu ne mai kyau, kuma yadda ka faɗi a tsari na musulunci da tsari na tarbiyya, Annabi ya ce kamar wanda ke miƙa hannu domin a bashi har kullum shine ƙasƙantaccen hannu, wato wanda ke bashi shine ke sama da shi, shine maɗaukakin hannu. Yadal uliya ina tsammani afdal min yadal wannan hannun da yake ƙarƙashi. Hannun da ke badawa shine mafi ɗaukaka, shine sama. Wato kenan akwai ƙasƙanci idan har kullum kai roƙo ne naka. Kuma a cikin al'umma, in dai har ya zama masu ji da kansu, masu ƙarfi, su ne za su zama mabarata, wannan al'umma tana ta ɗauki hanya ta zama wata shiriritacciyar al'umma, wanda kuma ba daidai ba ne. Kuma wani abu ne da dama ya kamata a ce da daɗewa an yi ma tufka hanci, amma sai aka ƙyale abin. To amma yanzu da yake kamar da muka ce, duk kullum kana ganin ana kawo zance wanda idan aka kashi kai ɗan ƙasa sai ka ji daɗi. Yanzu wannan magabatan da suka zo da shi, wannan gwamnan jihar namu da ya zo, sai yi wani nazari ko kuma a ya samu shawara kuma sai aiki da ita. Yau kana jin daɗi a ce an ɗauki mataki a cikin gida, wato a cikin Nijar, za a kawo ma tufkan hanci, za a samo ma matsalar bakin zaren warware ta. Shine za a ɗauki matakin kawo, wato hana wannan barai. Ba za a hana ka zo ka nemi buƙata ba ga al'umma, tunda wannan Alkur'ani ma ya yi bayani, ya ce fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar.
Al'umma su taimaka.
Wato amma sa'ila fala tanhar, waɗanda suke zuwa suke tambayar ku tallafi ko taimako game da wata matsala da suka shiga, kada ku hantare su, ku ba su. To ina tsammanin In dai za mu zauna mu yi ma kanmu adalci, sanin kana cikin wata damuwa ko kuma ka shiga wata damuwa, ka zo ka tunkare mu bayan mun san ba aikin ka ba ne, ka neme mu taimako, muna iya taimaka ma. Wannan ina ji ba matsala ba ne annan, ba matsala ba ne. Amma a ce kullum idan aka ganka kai a wannan masallaci, jibi a wata anguwa za ka koma a wani masallaci, kuma kullum korafi guda ne, ko ka fito da takarda ka ce ga matsalar ka, ko kuma ka ce a kai bako ne kaza guzurinka, ko kuma iyalinka suna can, kai waye, mahaihinka, mahaifiyarka, kana ɗauke da kannai waye da sauran sun mutu. Duka abubuwa ne waɗanda bai kamata ba, bai dace ba. Ko kuma a zo a tsaya kan tituna, alhali akwai ayyuka da za ka iya ka je ka yi, ka samu koda na abin da za ka kuɓutar ma wannan ƙinka bakinka. Akwai abubuwa da yawa da za ka yi yau garin nan, akwai aiki da yawa da za ka je ka yi wanda akalla a ƙarshen wuni ka iya samun jaka 3 akalla. To in ka ɗauka ka ya samu jaka 3 so 30, nawa ka samu? Ka samu jaka 100 ba goma. Ba za su ishe ka kai rayuwa ba, ko da haya za ka ɗauka domin ka kuɓutar da mutuncin iyalinka, za su ishe ka. Don haka matattar zuciya ce ta kawo muka kai wani matsayi wanda kamar yadda ka faɗi, na yi wata tahiya a kwanan baya, mun je Gawo nan Mali, sai na yi mamaki, na ga duk da irin matsalar da ke ga wannan hanyar, aka samu wai mutanen mu sun je bara a wannan waje. Na ce to su wannan mutanen ta jirgi suka biyo ko ta wannan hanyar dai da ake tara mutane Na rantsi da Allah, na je mun huto daga wani guri na irin cin abinci haka kawai, sai na ga yara ƙanana da mahaifiyarsu suna zaune bakin ƙofar restaurant ɗin suna wannan bara.
ake haɗari suka bi wannan?
Kuma muna fitowa suka ce, "Alhaji, a taimaka." Ni ina jin dai yaran, na ce to kawai wannan na ce gida ce.
Wanga Hausa, eh.
Kuma sai na ce ma yarinyar, na ce mata, "Ke daga ina kuke?" "Daga Najeriya." Ko irin kamar kan kai sabon kan gida kwa. Sai ta ce, "A mu ɗan Nijar." Ni ce, "An haɗu, bismillah." To ka gani wani abun akwai nauyi, akwai kana jin nauyi, kana jin kunya. Na ce subhanallah. Na ce to ni wannan yaron ya za a yi mahaifiyarsu ta ɗauko su duk da irin matsalar da ni kan kaina kafin in kai Gawo ina fargaba cewa ba lalle ba mu kai, irin yadda muke ta ganin wannan barazana, kana ga mutane bisa mashina da bindigogi suna yawo, in suka ga dama su tare ku, Allah ku fitar da ku, ku wuce.
Sai ku wuce.
Amma a ce an ka ɗauko yara ƙanana, alhaki ka shiga da su har cikin wannan yanki kuma da sunan bara. To wannan abu ne wanda yana kawo kaskanci, yana kawo wulakanci ga al'umma, ga ƙasa. Mu mun yi maraba da wannan mataki. Kuma abin da ni na ya bani shawa da matakin da shi gwamnati, ko in ce gwamna, ya ce za su yi aiki da shi, shine idan aka sake ganin ka ka dawo bayan an yi kamen, za a je a yi muku hoto, a rubuta sunayenku. Idan aka yi katari wani lokaci an sake kama ka, to yanzu sai gidan gona, wato sai gona. Wannan tsari ne wanda ya yi kyau, muna goyon bayan shi, domin gaskiya idan dai har zuciyarka ta mutu ba za ka iya ka je ka yi tunanin ka samu aikin da za ka yi ba. To gwamnati ta yi ƙoƙarin samar da aikin da ƙarfi da yaji za ka yi, ko da akalla a kasa kashi uku ne kai a baka kashi guda. Tsari ne mai kyau kuma zai ba da dama, ina tsammanin kafin ma gwamnatin ta dahe ka dan kai mata aikin da ba za ka so ba, kai da kanka ka nemi aikin. Kenan wani abu ne wanda ina ganin kamar zai zama makaranta, kuma zai zama tunani ne ake badawa ga waɗanda aka yi makamin na farko cewa idan aka sake kama ku to aiki ne kenan, gwara kenan da wuri kai ka nemi aikin.
Don sun kuma an ce sun fara shiga Sun fara shiga taitayin, sun fara rungumar sana'o'i da
Ni a wurina. To mai kyau ne wannan, kuma abu ne wanda yake da alkhairi. Bara ba alkhairi bace a cikin rayuwar mutum wanda ya ɗauki kanshi a matsayin mabaraci na dole dole, wato kana lahiya garau, baka da mushkila, baka da matsala. Idan kana da wannan ne ake cewa rauni, ko kuma ka samu matsala ta nakasa, wannan ana iya adibi yanayinka a ce in kayi bara ba za a ganin ka ba da wannan matsayin da ka ɗauka, saboda mai yiwuwa ana ganin cewa kana da yara ko kana da iyali, kuma ga nakasar da Allah ya jarabce ka da wannan, kenan ba zai zama. Amma irin yadda abin ya zama a yau cikin manyan birane, ni gaskiya ina goyon bayan wannan tsari da gwamnati ta ɗauka.
Na gode. An da bisa kan wannan zancen na mabarata da hukumomi suka ɗauki mataki na taka masa birki, musamman dai a nan birnin Yamai, inda a nan ne aka ga tamkar abin ya fi kamari. Dukkan mafi akasarin mabaratan sukan fito ne ga waɗansu jihohi na wannan ƙasar zo su shirge a nan cikin birnin Yamai. Da kuma idan ka kalli yaran da suke kwasowa, ƙananan yara, yaran ba su babu zancen karatun arabi balle boko, an taɓarɓarar da watan makomar rayuwarsu kenan.
To alhamdulillah, wannan abin mu mun yi na'am da shi, tunda in ka ɗauko zakari, mu mun jima muna ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na Nijar waɗanda mun jima da mun kai tar da Allah wadai da barace-barace wanda 'yan ƙasan mu kai ila wala nan Nijar ma har ƙasar wushi. Muna ɗaya daga cikin waɗanda tun waccan gwamnati mun ka ba da shawarwari da in son samu na a samu waɗanda a can suna ɓata mutane suna can wani wuri, a kwaso su a kawo su gida. Waɗanda annan kuma cikin babban birnin nan Yamai, su ko a ɗauke su a kai su gidajensu.
Kuma a ɗauki matakin nan masu ƙwari na ganin cewar sun bar wannan aiki. Muna ɗaya daga cikin wanda mun jima muna wannan. To da yake ka san shi kuma lokaci gare shi. Yau sai mun ka ce mu haɗuwa ta da zama. Ko na ga wannan sanarwa ta gwamna sai na ce to alhamdulillah. Abinda mun ka ta homa bisa gare shi, muna kirari, muna kuwa, muna cewa muna hwata a ce mun gan shi, yau sai gashi ya taho ne mai. Yau kamar da dukkan kaɗin na bara ba abu ne mai na ƙwarai ba ga ɗan ƙasa, ga ɗan adam. Yau duk irin yadda ka tsinci kanka, ya cancanta gare ka ka diba ka gani, ka dibi aiki wanda ya kamata ka yi don ka samu ka kurin bakinka da kuda. Ni a ganin Allah shi na yi mutane daban-daban. Ya yi wani yana da ƙoƙarin kuzarin aiki, wani na son aikin, wani ya samu da bai same shi ba. Amma ba hujja ba ce ta ka zo ka yi zamne da kai da ɗiyanka ko kwaso ɗiya daga wani wuri ka su bakin Feu Rouge jan wuta ko zamne kuna bara. Ba gaskiya ba ne. Wannan matakin ne wanda kamata a ɗauka masu ƙarfi. Kuma ni kira da nake ga gwamnati, saboda mun sha ganin irin wanga kira, sai a zo a yi kira ga télé, a yi wu, a yi hujin musa, ko da aka yi kwana ɗaya biyu amince.
Kuma an dawo abin.
Son muka yi gwamna shi mai da ƙanyi, shi riƙe da kyawu. Mun ji ya yi communiqué, kuma muna goyon bayan shi 100 bisa 100. Amma fata wadda muka yi shi rakka wannan magana tashi a aikace. Na fari an fara ɗaukar su ana maishe su. Wasu su kamar da kace sun fara da aiki suna yi. Kenan abin da muka so ga gwamna a aikace a bi wannan magana sau da ƙawa. In har ka yi an ka maishe ka, ka dawo a ƙara maishe ka, ko kuma in ba ƙara maishe ka ba a kai ka gona ka aiki. Sannan kuma har yanzu kuma gwamnati su ƙara ɗaukar matakin nan na ganin cewa an tallafa maka daidai gwargwado. Tunda ka san shi in ka dibi ta ɓarawo, to dibi ta mai kaya.
Gaskiya.
In an ce gwamnati, gwamnati akwai kowa sani irin tallafin da ya kamata a ba ɗan ƙasa don ganin cewar shi ma ya ɗan samu ɗan abun na wanda zai ke ko irin
bakin ciki menene in mal'awar sai shiga su bara?
Effectivement. Et surtout in ka ɗauko akwai wurare ko in ce garuruwa waɗanda fi sabilillahi kowa san Niger suna da buƙatar tallafi.
Gaskiya.
To ya kamata ita gwamnati a matsayinta na gwamnati, a matsayinta na uwa, ta ƙara diba, ta beta, ta bici, ta dibi waɗannan dokoki na ƙasa inda ya kamata a bara tallahi in muna da hali a bara tallahin nan domin wannan barace-barace shi rage. Inda ya kamata a bara tallahi na aikin gona don in ma noma da suka yi su ƙara samun ƙarfin yin wannan, a ƙara musu ƙwarin gwiwa. Inda ya kamata a ƙara ba su tallahi na kiwo, a ƙara ba su. Inda ya kamata a ba su tallahin, tallahin, tallahin a ba su domin ganin cewa duk inda sun tsinci kansu ya zama to suna iya su yi wani abu wanda za su samu su ci su sha. To kenan kaga cikin tahiya ga mu sai mu ce alhamdulillah. Amma kar a tsaya wai discours, discours ba shi. Discours kullum discours waƙa ta yi yawa. Kenan abin da muka so son muka yi muga abun a aikace. A aikata shi, in ma wani abu na an ka tana da wannan aiki a tana shi. In kuma da masu hannu shi da aka kwante a ƙara dibawa. Dalle wagga doka, doka ce mai muhimmanci, vraiment bara bai da unhwani har ma na cikin ƙasar mu. Kai ba ma nan ba nan Yamai. Ya kamata a ɗauki matakin ne har 'yan ƙasar mu masu zuwa kamar da ce wasu ƙasashe, a ɗauki matakin da kasu ɓata ƙasar suna.
Na gode.
Duk inda suke a maisho su nan ƙasar ga su samu su yi aiki kamar da kowa ya aiki.
Su bauta wa ƙasa.
Su bauta ma ƙasa.
Na gode. Habibu, bisa kan wannan zancen na matakin da hukumomin Yamai suka ɗauka na raba birnin na Yamai da ɗabi'an nan ta yawon bara da ake gani duk safe idan ka fito bisa kan tituna, a cikin kasuwanni, ko ina dai ka zagaya, za ka iskar da waton yara da mata ana yawo ana bara. Yanzu har ma da majiya ƙarfi, musamman dai maza samari, su ma sun shiga cikin wannan ɗabi'ar. Wannan matakin da hukumomi suka ɗauka za a iya cewa abu ne mai kyau ga ƙasar ta Nijar, duba da yadda kullum sunanta ke ɓaci a wannan ɓangare a ƙasashen waje.
Ai Zakari, in ana kawo zancen incin kai na ƙasa, ba ƙasan da kanta ne za ta samu incin kai. Kowa ne a wurin shi ya kamata ya samu incin kanshi. Incin kan bani Adam shi ne ka samu aikin da zai ci da ka, da zai rufe maka asiri. Amma in ka ce kullum bara, ba zai wa ka ji kiwon kanka ba.
Gaskiya.
Kuma abun da muke so mutane su gane, akwai irin cikin masu baran nan, akwai wani iri biyu. Akwai wanda sun mai da baran nan aiki, akwai wanda ya zama musu tilas. Amma a musulunce, saboda mu musulmai ne, musulunci an ce in ka yi bara ka samu abinci na rana guda, ka tai ka ci kayan ka samu aiki da za ka yi, da zai rufe maka asiri. Kenan ba a ce bara a maida shi aiki ba. Barci ba aiki ba ne bara. Akwai wanda suna bara Wanda suna ba su masu yin shi kuɗi. Ka gani? Akwai wanda suna bara.
Almajiri ya
Akwai wanzu almajirai da sun yi ma wanda yana ba shi kuɗi. Wannan ba addinance ba ne. Kuma suna sai saboda Allah da Annabi. Kuma Allah da kace saboda shi da Annabin nan sun ce ka bara rana guda baka da shi ma in ya zama tilas. In ka samu abinci na rana guda sai ka fita ka nemo aiki. Ba ce ka maida shi aiki ba. In ka maida shi aiki, gaskiya ka saba ma addini. Ka gane? Mu abin da muke so, lalle an ɗauka matakai. Mu mun yi na'am da wannan matakai, amma ya kamata a bi wannan matakai cikin wani hanya. Shi amme wa'anda suna da masu, kamar masu, akwai makahi. Wannan makahin nan akwai yaran su. Yaran nan in ana so a nemo shi ya tayi bukan shi samu aiki. In akwai wanda ana su formation, in akwai wanda ana kama musu, ana musu abun ga kamar a maida su cikin mutane. Shi in ya samu wani abu zai iya ci da ubanninsu da sauran. Akwai wanda cikinsu akwai masu ƙarfi da ya kamata su yi aiki, su ma in yana yi kama musu, a samu ta hanya ne za a yi musu, za a ba su umarnai su ta su kama jikin su yi aiki, su zo su ci da iyalinmu, iyalinsu. Saboda mu duka da iyalinmu masu makayi ne ko abun nan ne, ya zama tilas mu ci da su.
Gaskiya.
Tilas ne. Kenan ba shi ne zai ta yi bara ci da mu ba, a mu ya kamata mu ce uba ko uwa zamna ni zai ta nema aikin yi ci da ku. Ka gani ka kawo, ka rufe musu asiri. Ba wanda zai gane su sun zo sun yi bara. Amma kai ne kana sha da su gaba, kai ne kana gani, kana sha da shi, ka ta ku bara. Kai baka samu dama ka aiki ba, balle ka kula da su. Su ba su samu dama su baka ka kai aiki ba. Ni ina baka wani abun guda. Wata rana na zo can, ina Place Toumo. Na gani wata tsohuwa da yarinya karama. Daidai da shekara diyana, ka gane? Nake mata tsohuwan nan, abun da nake so, dan Allah da Annabi, yarinyar nan da kana sata bata tai l'école ba. Ni ina so mu tai wuri uban shi, mu tai tare wuri gendarmerie in yi takarda. Yarinyar nan tana gidana. Ina sa ta l'école tare da diyanan kai ta l'école. Ka bani baban shi mu tai wuri gendarmerie ko justice in yi takarda, ni na kula da wannan yaro. Saboda ita ba makauniya mai kun ba gurguwa ba ce. Kai nan nake mata haka. Ka gane?
Ka ba ta avenir.
Ka gane? Nake mata ni ina ta yi sa ta l'école. Kowane lokaci ga gidana ina gwada muku gidana, ina ta yi gendarmerie ko justice in gwada muku gidana. Kowane lokacin da kun so ku gane ta ya kawo maka gida. Ta weekend in kawo ta gidana. Take tana kira ubannin shi. Ban son ga wannan télé me yana faɗi shi. Tana ga ubannin shi. Na ba ta carte de visite kina nake in ya ba baban shi ya kira ni mu zo mu yi magana. Ba kira ni ba. Wata guda na gama da ta, nake ke ta zo ta iske ni. Nake ke ba ni ne na ga ka gaya min baban shi ba, mu ta wurin baban shi. Take baban shi ya kiya. Na biyu, wata rana ina nan muna sanin wani mutum ya zo yake shi yana so ya sayi kilo guda na shinkafa. Cikin masallaci mun kara sallah la'asar kamar yanzu. Na ja shi cikin mutane ita shi waje. Ba abun nan na sani ba ne, Allah ya yaye ni. Na ja shi cikin mutane nake zo. Nake ga to mu tai sai wannan shinkafa sako na baka. Mutane suna ji suna ina da saidu. Nake ka tai sai shinkafa sako. Ka kinki mutane kana tona maka kanka asiri.
Kilo guda saboda.
Ya tai sai sako. Da na tai mun sai shi kamar jika 10 da rabi. Ya zo na shiga mota na zo wurin Place Toumo na zamna. Ina zamna sai ya zo sai da ma wani buzu da yana kusa na wuri mile sai da mishi. Gabana. Wata rana gashi a aéroport wurin wani armée ya zo ya kuka, nake wane ka tuna da ni? Nake ban gane ba, nake wata rana Place Toumo yake na tuna, nake wannan ba aiki ba ne, ka bar shi. Da ya bar mutane ke bar. Kenan akwai wanda suna bara saboda su bata mu suna masu bara, wanda Allah ya kaddara musu bara. Amma wanda aka Allah kaddara ba a ke an mai da bara kamar aiki ba ne. Akwai wanda suna da, comment on appelle, dabbobi da yawa cikin bara suka same su. Suna je, suna su ana bara in kai ko masallaci ka gina na haram ne fa. Ko masallaci ka gina bai kama ba halal ba ne. Kenan ya kamata mutane kar su diba kaman magabata ba su son su ba ne. A'a, a diba akwai mutane iri biyu wanda bara ya zama stress, wanda yana cikin situation difficile wannan yatin. Akwai wanda an kore su ne da gidajensu kamar wuraren da babu kwanciyar hankali. Sun dawo, su ma ba an ke dole su yi bara ba ne. A'a, akwai wuraren da ana riƙe su. In an riƙe su, ba ana sake su haka nan ne. Ya kamata a koya musu aikin hannu. Haka ne? In ana insertion kinsu, a koya musu aikin hannu, wurin da suke camp de réfugiés, a koya musu aikin hannu. Kuma ya kwata yi formation a yi musu, su ma su samu ta kaka ne za su ci da iyalinsu.
Shi ya kamata a yi. Ba ana ce an bar bara sai a diba mutane haka. A ya kamata a yi bunda a samu mesure d'accompagnement. Shi ami ba dole ne sai an baka kuɗi ka tai kai sana'a. A ana koya maka ne ta menene za ka yi in ka samu dala 5, yadda za ka yi aiki, kana samu wani abu da zai kawo maka dala 10 cikin shi. Shi za a koya maka. Me ba zai kawo ka ce kowane lokaci gwamnati ya kawo kuɗi ya baka ka tai ka yi abun saboda kana bara. A ya kamata mutuncin mutum shine aikin da za ka yi. Ruwa asirin naka shine aikin da za ka yi. Kenan ya kamata wanda aka ce musu kar su yi bara, ba wai an zage su ba ne, ba wai an zalunce su ba ne, a'a, an ce musu ku tai ku samu abun da zai rihe muku asiri. Kenan shi ne ya kamata mutane su sani, ba an hana su bara ba ne, an ce musu ba su abinci. A'a, Allah zai buɗe musu bakin nan, shi zai ba su abinci. Kenan ba dole ne sai sun yi bara za su samu abinci. Ko kana zamne, Allah ya ce ka tashi in kama maka. Kenan ka tashi, Allah zai kama maka. In kai yarda da Allah. Amma in baka yarda da Allah ba, ko an baka miliyan 5, rana guda kana kashe su. Ni abin da muke so ga mutane, kar su diba da magabata sun hana su aiki ne. A'a, an hana ku ne wani ya rena ku. Cikin bara akwai reni. Ka zo ka ce ma wani ba ni, wanda bai kai aikin shekaran ka ba, wanda bai kai shekaran diyanka ba, bai kai shekaran yaron ka ba, sai ka ce mishi ba ni, ya ce ni ban ba da, ko kun yawa. Wannan duka ba rin asiri ba ne. Su ya kamata masu bara su gani wani abu, su tabbatar da Allah ya buɗe musu baki. Kenan in ka tashi rana guda, Allah zai kama maka. Akwai wasu masu, ni na so ga mutane, akwai mutanen da masu guragun nan da suna aiki na balo da chaise wannan. Ya kamata mu da muna ke bara bai kamata ba. Ya kamata mu ma in muna sai chaise ko muna sai balo, mu tai wuraren su mu saye, mu taimaka musu. Ba saboda su suna aiki. Kenan wanda yana aiki, in ba ku sai wurin shi, wanda ba aiki, ku ce ku samu maganin shi. Kenan ya kamata mu ma ko gwamnati ta yi commande ta ce musu ga abun da muke so ku yi commande. Akwai masu guragu masu aiki na hannu, akwai wanda masu aiki da hannu. Ya kamata gwamnati yana commande ka a sai wani wuri a ce ku ku yi haka don ku samu abun ganin yana kiyawo da ku saboda gobe.
Na gode, na gode, Abiyu. Za mu je ga maudu'in mu na gaba. Shine makon da ya gabata an yi wa shugaban ƙasa Janar Tchiani, ko da yake a hukumance har yanzu ba su fito suka yi bayani ba, amma akwai tabbacin cewa an yi tayi na neman sulhu tsakanin ƙungiyar 'yan tawaye ta Tubawa da ta FPL, wadda Mahmud Sale ke jagoranci, kuma su ne suka ɗauki nauyin fasa bututun mai da ke tura ɗanyen mai zuwa tashar ruwan Kwatano a kwanakin baya. To bisa kan wannan, su lalle kowa ya sani su tawaye ne suka yi, kuma sun faɗi dalilansu na yin wannan tawaye, maimakon waɗancan su 'yan ta'adda waɗanda ba a san menene ma bukatunsu ba, kuma ba a san me suke so ba, illa su kawo hari su kashe na kashewa, su tara dabbobin mutane da makamantansu. Kenan su ma ba a san menene suke so ba, amma su waɗanda da yake su an san me suke so, kuma a yi musu wannan tayi. Ya kuke gani akan wannan tayi na zama a yi sulhu da ƙungiyoyin 'yan tawaye, ɗaya daga cikin su a wannan ƙasar?
To, lalle magana ta 'yan tawaye, ko in ce magana ta ƙungiyar FPL, mu ma dai kamar da kowa ya ga abin da ya faru, wato an samu kusan zan ce an fara tayi ko kuma an fara yunkuri ko kuma an ma yunkura an shiga cikin magana ta a zauna a sasanta a gyara matsalar da ke da kwai.
an fara yin
Hakikanin gaskiya nan ni abin da zan faɗi, lissahi ne mai kyau gaskiya, tunda shi uba na gida uba ne. Yau Yau in kana da gida, kana da yara, ka samu wani ciki ya bijire, ya zama wani abin da ya zama, ya zaɓi abin da ya so ya zama, ya zama.
shi yayi kuka.
To kuma cikin can abin da ya zama ɗinsa ya ce in ba an yi kaza ba shi bai yarda ba, bai dawowa cikin gida. So a matsayinka na uba dole ka yi aiki da abu biyu: ka natsu, ka yi nazari, ka yi lissahi na farko, sannan na biyu ka ɗauki mataki. Saboda mi? Don ka aje wannan barazanar da ya yi ta zo ta tarwatsa maka gida, ta wargaza maka duka gidan naka. Kenan ka natsu, ka yi nazari, nazarin abin da ka yi nazari ka gani shine za ka yi don ka samu maslaha, sannan ka ɗauki mataki. So in na yi nazari, kamar ni abin da na gane shi ne abin da ita gwamnati ta yi a matsayinta na uwa, na cewa ta ga cewa tunda Allah ya sa 'yan Nijar ne su, ai ka kawo misalin kamar bambancin su da 'yan ta'adda, wanda wasu 'yan ta'addan ma daga wani wuri suke fitowa, daga ma wasu ma turawa ne, sai su zo su mana ta'addanci. So kaga kenan su ba magana sasanta da wani ɗan ƙasa da ya zo don ya addabe ka. To su 'yan gida ne, kuma sai suka ware kansu wani lokaci, kuma suka ce ga abin da suke so a yi. Na farko sauƙin shine su 'yan gida ne, ana iya magana da su.
Kuma an san bukatunsu.
Na biyu kuma sun ga abin da suke so. To sai dai ba nan ne gizo ke saƙa ba.
Gwamnati ta yi ƙoƙari, mun jinjina da lissahin da aka yi na cewa ba kowace irin matsala ba ce za a yi tunanin cewa ƙarhi zai maganinta. Akwai lokacin da ko a cikin tsari na rayuwa mai hankali, ba dabba ba fa, za ka yi aiki da hikima domin ka yi maganin matsalar da ko da abin da kake so ka yi maganin matsalar shi ya yi ƙarhinka. Ko ka yi, wato afuwan, ka yi ƙarhin shi. Ko da ka yi ƙarhin abu, akwai lokacin da za ka sa hankali, sai ka yi aiki da hankalin da azanci domin ka kawo maganin. Ka san ka yi ƙarfin abu. So kaga gwamnati uwa ce. Ai in ta ga dama tana iya ta ce ta ja, kuma za ta iya ɗaukar dakaru inda suke tsammanin sun maida matsayin sansani a hake shi, kuma a ɗauki mataki na ba za su iya aikata komi ba. Gwamnati in ta ga dama tana iya yi. To amma nazarin da gwamnati ta yi na cewa a yi lissahi, ɗiya ne kuma 'yan ƙasa ne, a zo a zauna a saurara a gani yadda za a yi a samu daidaita, mai kyau ne. Kuma abu ne wanda a cikin tahiya na tsari na diplomasiya ana gaya maka cewa akwai shi. Kamar yadda na bada misalin cewa gidanka ne, ɗanka ne, kai ka haihe shi, kuma sai ya ware kanshi, kuma sai ka yi lallashi ka ce mishi, "Zo mana yaro na, ni ne matsalar ka?" Sai ya gaya ma, in mota ce ya ce mota, in moto ne ya ce, "Baba, ni moto ne." In kaza ne, kai dai abin da kake so shine kan wannan matsala tashi ta watse maka gida. To kaga kenan ba ni a wajena ina ga daidai ne gwamnati ta yi wannan nazari. A tsarin diplomasiya kuma ana yin haka. So babu abin mamaki ciki, ko da wani na tunanin cewa a dan me gwamnati za ta yi haka, gwamnati tana da ƙarfi.
Kamar akwai kasawa, an nuna kasawa.
Babu kasawa, babu kasawa. Kuma yau hanyoyin da muka ɗauka da matakan da aka ɗauka, so muke mu haɗa kai waje guda, mu yi hankali guda, mu kuma ƙannaci abu guda, shine ƙasa. Kenan in akwai wanda cikin tahiyar nan bai gane abin da ake nihi ba, ana iya a ɗauki hanyoyi na fasaha da hikima domin a kawo shi ga hanya. Wannan hanya ina tsammani ita ce CNSP ta ɗauka. Kuma da yake ƙungiyoyi ana tsammanin sun hi ko ɗaya ko biyu, in akwai yiwuwar a ci gaba da bin irin wannan hanyoyin domin a magance irin wannan matsala, in za a samu biyan buƙata a ƙarƙashin wannan tsarin, a yi. Amma kuma shan hankalin da nake maga mutanen da suke tsammanin su aikata irin wannan hali don a kira su a zauna da su, su ma su yi aniya da kansu. Wato bai yiwuwa a cikin ƙasa kullum dan kana ganin cewa ka laƙanci wani abu ko kuma ka iya wani abu na tadda zamna tsaye, da shi zaka amfani dan kai ka samu biyan buƙatar ka taka ta kanka kai kaɗai. Ban san ko ka fahimce ni.
Na gane, na gane.
Merci. Kamar duk abin da za mu yi, mu san cewa bayan wagga rayuwar da muke akwai wata rayuwa gaba. So in ka yi tsammanin kai kana da wani azanci da dubarar da kai kana iya ka kawo wani abu na hitina don kai ka cimma buƙatar kai kaɗai.
Ta gayyara.
Ni ka san matsala ta kawai mutum ya yi abin da kai buƙatar ka kai kaɗai ce. Inda a ce buƙatar jama'a ce, in kana so zama abin da zaka zama don buƙatar jama'a duka ta biya. A lokaci guda muka zama abu guda, muka zama bori guda, muka game wuri guda, muka ce ba wanda ya isa zo wulaƙanta mu ƙasar nan, ya zo ya kawo hari ƙasar nan ko. Da wanda da yake adawan da wanda bai adawa, duk kowa game waje guda aka ce ci a hir, duk wanda ya sawo kafa ƙasar nan sai dai ya zama gawa. Da sunan kama ƙasar nan hari dan an yi juyin mulki. Ai haka aka yi ko? To kaga kenan wannan duk wanda fito a irin wannan yanayi a wannan lokaci, kai ka san yayi ne don amfanin ƙasar ɗaukacin ta gabaki ɗaya ko? Ko da daga baya zai samu wani abu ko na sakaya da za a mai ko ma menene dai, a wannan lokacin dai yayi imani da cewa ƙasar nan ya wulaƙanta shi, an wulaƙanta ta, shi aka wulaƙanta. To kenan duk abin da za mu yi, mu tunanin amfanin jama'a. In zan zama ɗan tawaye don amfanin kaina, don me zan zama ɗan tawaye? Bayan mai yiwuwa Allah ya bani duk abin da zai sa in yi rayuwa mai kyau. Waɗanda suke tsammanin su zama 'yan tawayen nan, ai ba mutane ba ne boyayyu ko? In ka ɗauka a fannin rayuwa, za ka gan su rayuwa ce suke yi wadda ba wulaƙantacciyar rayuwa ba ai ko? Kuma rayuwa ce suke yi a cikin daula, a cikin mutunci ko? To don me za su zaɓi cewa za su ci gaba da irin wannan rayuwar ta kawo ma ƙasa ƙalubale ko kuma 'yan ƙasa ƙalubale don su ci gaba da cimma muradun biyan buƙata na rayuwa nasu su kaɗai? Babban matsala ce wadda ya kamata mu hitar da ita daga cikin hankalinmu. Ka san ana irin haka za a iya tunanin kuma a ce to ka aje kuma shi ma wani ya ce zai To so shi yasa ni na kawo wannan magana.
yi bulle can daban shi ma.
Mu kiyaye, mu sani cewa wallahi ƙasar nan ba wanda zai muna aikinta ko kuma gina ta sai mu. A matsayin mu, a ce yau a wajen mu wani ya zo a gurbin mu ya yi aikin ƙasar nan, wani ba zai yi shi ba. Kenan mu yi tunanin yadda za a yi gabaki ɗaya mu yi lissafin mene ne a gudunmuwar da muke iya kawo. Ka gane ko? Mene ne a abin da ni zan kawo, in shawara ce, in aiki ne, in kamfani ne zan kirkira, in masana'anta ce zan yi, in mene ne zan yi, in zuwa zan yi hanyoyin da suke da ramu in kawo Kwalta ko wani abu ya haɗa kai da mairie a yi ta rarrafe su. Duk abin da ka iya yi, ka kawo gudunmuwarka a cikin ƙasa, saboda a wannan fannin kai suna, a wannan fannin kuma kai shahara, har a yi tunanin wata rana cikin ƙasa a zo a yi wani abun mutum mutumi a ce wani kai ne nan, saboda kai ka zama ɗan hidima ga ƙasa. Haka ya kamata duk ni a tunani na hankali, halin hankalin namu ya zama, saboda me? Saboda ƙasar yau mu duka take buƙata, kuma ya zama wajibi, ba abu ba ne na son rai na a cewa in na ga dama. Ya zama dole yau halin da muke ciki mu zo mu yi tunani, kowa ya kawo tashi gudunmuwa a cikin ƙasa. Amma ba magana ta bijirewa ba.
Amma suka wannan al'amarin na neman sulhu da su wannan ƙungiyar ta 'yan tawaye ta FPL, ba sani ba wace fahimta
To, alhamdulillah, Malam Zakari, ka san Hausa sun ka ce wa zaman lahiya ya zama ɗan sarki.
Haka ne, wasu ma suna ce ya yi ma zama sarki.
Yau abin da ka son ka sani, Mun kai inda hisbilillahi mu ƙasa wa ga tamu, duk abin da ka ga an yi nazarin shi, har ma magabata wa ganin CNSP an san misa an kai shi.
Na'am.
In mun ka ɗan juya kanmu baya 26, bayan al'amuran 26 ga watan Jula, babu irin abubuwa wanda ba mu gani ba daga wasu ƙasashe ko wasu ƙungiyoyi wanda ba a yi tsammanin yau a ce ƙasar mu ta yi wata ba.
Barazana. Gaskiya.
Da ƙarfin Allah, da halin dattako na wa'annan majalisar sojoji, da halin dattako na 'yan ƙasa, yau gashi sai mu ce alhamdulillah. Kenan ina kyauta zaton wanga yunƙuri da an kai na son ganin cewar duk inda ma wani gungu shi ke da tawaye, in har akwai wani batu wanda za a yi wanda zai kawo maslaha, ina ganin abun na ƙwarai. Mu ga ganin mu ga fahimtar mu abu ne kuma nagari. Tunda in ka ɗauko duk gabaki ɗayanmu da mu da su, tunda ka faɗi kai da kanka, su déjà an san sun aji sun ci ga irin matsalolinsu. Duk buri guda da muka yi matsayi, ƙasar ce tamu. To ni zai hana in har muna ganin alamu akwai abin da za mu shimfiɗa bisa teburi wanda bai buwaye mu ba, kamar yadda Nijar ta saba ko kuma kamar yadda hukumomin sun ka saba, a shimfiɗa shi bisa teburi a gyara shi. Kenan wanga al'amari sai in ce maka in ma ba ƙungiya ɗaya ce ba, biyu ne uku, in har ta yadda za a yi, za a yi ta na ba tare da an saba ma dokokin ƙasa ba, ba tare da an saba ma abubuwa waɗanda za su keta wani raƙami na ƙasa da Hausanmu. Ni a kyauta zaton abun mu mun na amurshi ko ci za mu na amurshi. Fata wadda muka shi na a yi abu wanda ya dace a yi. Waɗanda aka tsammanin a zamna a yi shawarwari da su a shirya, su san da ba wai wani tsoro ne ake yi ba, a'a, abu ne aka son a yi na ƙasa don a dibi ƙasa. Masu shirin wannan niyya, in ci gwamnati ita ma tana yi ne don ƙasa kuma bisa lokaci. Kenan mu muna fata a ce wanda ma bai gane ba shi gane da tahiya guda ce ake son a yi, a gama kai guda, a dibi alƙibla guda, don mu samu mu ƙwato incin kanmu, mu samu ƙasarmu ta zama misali cikin duniya. Ina kyauta zaton lalle shiri da 'yan tawaye ba lahani bana, bai zama lahani ba, yanzu an ka fara ba, an shi ana yi. Fata wadda muka shi na a yi abu nagari, a yi abu cikin halin dattako. Kar a zo a yi abu da za a yi kuma a zo a walwale. A tsaya a yi abu na ƙwarai wanda bai saba ma ko'ina. Kowa shi dibi ƙasa, kowa shi dibi Allah, kowa shi dibi ƙasa. Kar ka so kanka, ka so ƙasa. In har wannan ne, muna ganin ba mu ba, duk inda ɗan ƙasar Nijar yake, ba ɗan ƙungiyar farar hula ba kamar irin mu, duka zai yi na'am da wannan tahiya. Fata wadda muka shi na Allah ta'ala ya sa duk gaba ɗai da gwamnati da su 'yan tawaye ya zamanto cikin zukatanmu duk akwai ƙasar Nijar. Kai ya zamanto muna ko kuma kanunmu a cikin zukatanmu. A ya zamanto ƙasarmu ta da 'yan ƙasa a ciki. Kenan in wannan na ina ganin alamun, Malam Zakari, sai mu ma Allah godiya da har ya zamanto majalisar sojoji sun yi wannan lazari na ganin cewar an sadda'o a je a zauna don duka mawa da ba tsoro bana.
Gaskiya.
Kenan mu abin da muka gani, duk da magana ba ta hito ƙarara ba, ya kamata a ce 'yan ƙasa su yi na'am kuma su yi goyon bayan wannan al'amari.
Na gode.
A yi addu'o'i dai, a bi abun da addu'a, a yi fata ya zama alheri. Da saboda wanga lokaci ba lokaci ba ne gare mu gaskiyar tashin tashin.
Na gode, mun sake dawowa. Habibu, bisa kan wannan zancen neman sulhu da waɗannan ƙungiyar ta 'yan tawaye da suka ɗauki makamai ko suka bayyana wato dalilansu da kuma abin da suke buƙata a yi musu kafin a shiga sulhu.
Zakari, ina so ka gane da kuskure ne don ƙasar Nijar ya doki bindiga ya zama ɗan tawaye ga kasan shi. Kuskure ne. Amma wanda ya yi kuskure, ba za a ke yin ya tuba Allah bai karɓa ba. In ka gani ra'ayina da wannan duk bai lissahi. Ra'ayin gwamnati in ta doki matakai take tana so ta shirya da su. Mu a mu na talakawa za mu ce gwamnati ka yi yaya ne in kun shiri, wannan shiri bai kawo matsala. Saboda mun saba da a shirya da tawaye, sai su ce mutanen su wannan da suka yi ba soji ba ne, a sa su sojawa. Sai su ke kudade ne suna so a ba su kuɗi. Mu abun da muke so, su mai da kansu, sun san da sun yi kuskure ne, kuma sun tuba ga al'umma, ga Allah, ga al'umma. Da sun tuban nan, kar su yi abun da yana suna sa gwamnati cikin halin da bai yi mu ce musu nan. Ya kamata su mai da kansu kasa, su gofa ma gwamnati, su gane mu juna. Amma kar ku doki abubuwa masu nauyi da zai sa gwamnati ya ce ni ban yarda. Gwamnati ma kamata ya diba, kai ya diba laihin da suka yi, ya diban da suka yi laihi kuma sun tuba. Wannan ya kamata lalle ana nemo zaman lahiya. Ba a nemo a kama na so a kashe ruwa, ba a ce ruwa na kashe wuta, ba a diba ruwa mai salte ko wanda ne. Kenan shine kamata gwamnati ya diba. Wannan abun da muke nema shine zaman lahiya. Kenan wannan ɓangare sun yi na'am da kiran gwamnati, ko suna so su yi na'am da kiran gwamnati. Shi ma gwamnati da ya kira su, ya san yaya ne zai yi, saboda sun zama 'yan kasa. Ba zai yi a ce wannan saboda sun yi tawaye za a ba su abun da ya kamata suka tambaya, a bar talakawa daban. Su da sun yi na'am, kenan sun zama talakawa na gwamnati, sun zama 'yan ƙasar Nijar. Ni abun da muke so gare su, ba su ba, duk dan Nijar yana cikin wannan tahiya, ba zancen tawaye ba, ko cikin wannan na abun na terrorist, ya kamata ya san da in an kashe wani dan Nijar, dan uwan shi aka kashe. In ka ba wani labari wurin sojawa mu suke an kashe su, ka ma kanka hasara. In ka ba wani labari wurin da mutane suke an kama su an kashe su, ka yi ma kanka hasara. Kenan ya kamata ba ma wurin tawaye ba, duk ina ne akwai 'yan kasanmu da suna kama mu wa'annan mutane, su yi tuba, su zo wurin al'umma, mu zama uwa guda uba ne. Abin da muke so, ka yi kamar dai tuban da aka yi na da, ka tuba yau an baka makami, gobe ba ka samu ba sai ka koma tawaye. Wannan sai an sa kowa ya rance da shi, bai wa a yi shi kuma. Saboda yawanci mutane in sun zama tawaye an kawo su, an sa an ba su makami ko an ba su wurare da dama, gobe ba su nan jin daɗi, ba su hankuri kamar mu talakawa muna hankuri, sai suke su koma tawaye a kirawo su. Wannan ya kamata mutane su daina wannan tahiya, saboda yanzu kan mage ya waye. 'Yan kasa ba za su yarda a cuce su kowane lokaci. Ba zai wa kana da bindigogi ko kana abun nan, in sun san dai nasaru suka ce su su shirya saboda su samu su mugu hali, da Allah su bari. In dai sun san saboda Allah da Annabi suka tuba, to muna roƙo gwamnati ya kira su su tantanta ba ya bai da, amma ba a su tambayi abun da yana sa gwamnati ke bai yarda ba. Kenan ya kamata ya zama tilas gwamnati bai samu abun da yake so, su ma ba su samu abun da suke so. Kenan abun da muke so a zo daidai hanya, kowa ya san da ya diba kasan da gare shi, ya zama tilas ko baka da makami, ko baka da mutum, ko baka da wuri, ya kamata ka san da kasan nan yana da abun gare ka. Dole ne zaka tambaye ka, mene zan kawo gudunmuwa kasa na take gaba. Kenan wurin an ɓangare tawaye ne, wurin ɓangaren gwamnati ne, su yi yadda za su yi. Mu talakawa abun da muke tambaye su, zaman lafiya. Kenan tawaye in yake ti tawaye ne, ana yi a zamna da shi bisa teburi, a zamna da shi a yi magana. Su ma tawayen kar su sa ma gwamnati nauyin da gwamnati bai yi ta yi da shi. Kenan su zamna su san da kun yi tuba, gwamnati ya yaye muku, mu ma talakawa za mu so mu ce mun yaye muku, Allah ya yaye muku. Saboda wannan ya zama tilas kowa ya kawo gudunmuwar shi wurin talakawa da wurin tawaye duka. A zamna tare, tawaye ya wuce, ba wanda yana ke mishi tawaye saboda ya tuba. Su ma Gobe ka a daina, saboda ba za mu yadda kowane lokaci ka samu wani mugun hali, lokaci ya zo wanda tauri, sai ka ce ka doka bindiga ka koma tawaye. A'a, in dai saboda shi ne da Allah bai da. Amma muna so duk wanda ya tuba, Allah ya karba musu shugabanci. Kuma al'umma muna roƙo kowa ya yahe musu, amma su san da wani abu, muna yaye musu a sunan wani abu kadai inda ba su kare yin shi kuma. Amma in suna yi saboda gobe, wallahi ba za mu yaye musu, ko gwamnati yaye musu, ba mu yaye musu. Amma muna roƙo su, sun aje bindigoji, suna so su yi magana gwamnati, Allah ya hidda, Allah ya buɗe hanyar rahama don su gane mu juna. Kowane sun kashe, dan ƙasar Nijar kashe, in an tawaye ne, dan ƙasar Nijar kashe, in sojawa ne, tsakanin mu 'yan kasa bai kamata mu kashe juna ba. Tsakanin mu 'yan kasa ya kamata mu gane mu juna, saboda mutane da dama, munafikai da dama, alzalimai da dama suna shira wannan ya zo tsakanin mu don su samu wani hanya masu mugun hali. Allah kai ba su.
Na gode. Za mu shiga kila maudu'inmu na ƙarshe. Za mu taɓo kaɗan daga cikin bayanan da shugaban ƙasa ya yi a ranar 3 ga wannan watan da muke ciki, a lokacin zagayowar, ko in ce zagayowar ranar dashen icce da aka yi, da ke ta tashi daga ranar samun 'yancin kai ta koma ranar dashen icce ta ƙasa, inda a cikin bayanansa ya taɓo muhimman batutuwan da suka shafi wannan ƙasar da kuma hangensa akan wannan ƙasar, inda kullum jawabinsa shine shi amana ce ya ɗauka, kuma amanan nan idan ya ci ta 'yan ƙasa, to Allah ya hidda wannan amana daga gare shi. To sai dai kawo yanzu waɗansu har yanzu suna tambaba da kuma shakku akan kalaman da shi shugaban ƙasa yake yi, kuma yake sake yake maimaita duk da dama ta samu na hira da 'yan jarida. Ban sani ba me yasa har yanzu shi ɗan Nijar idan aka ce magabaci ya yi magana akan abu, kullum sai ya sa shakku a cikin zuciyarsa, bai taɓa amincewa da shi ba.
Kasa aka ce, Bahaushe ya ce, duk wanda maciji ya buga a cikin so ɗaya a cikin duhu ko cikin wani yanayi, To in ya ga ko tsohon tsumma ne ko kuma wata baƙar leda haka, zai dan ce shi ne ko yanzu shi din ne.
So ɗaya, ya garaga.
Wato wani hali ne 'yan siyasa suka sa al'umma, suka sa talakawa wani lokaci.
Shakku cikin zukatan.
Wallahi Zakari, har fiye da yadda baka tunani. Wanda ya sa yanzu wato sai ka ga ma shi ne ya sa 'yan Nijar din duk yadda za a ce mutum ya zo ya yi ta wani amana ce tsakanina da Allah, amana ce tsakanina da kuma, mutane na shakku. Saboda 'yan siyasa ne suka yi abubuwan da wato a yanayin da ake an tsara dokoki, an tsara kundin tsarin mulki, har kamin ma ka hau inda za a baka 'yan koli-koli ne matsayin naka, sai ka dawa hannu a kan Alkur'ani.
Alkur'ani ko wani littafi.
Amma kuma wannan bai hana ba sai 'yan siyasa suka aikata wasu halaye waɗanda halayen in ka kalle su ba su kama da wanda aka rataye, wato aka ɗarme da aka sama zargage, aka zargaye shi da wannan abu ba. An sama Alkur'ani cikin kalmomin ka kafin watakila ka samu ikon ka yi ta gayin abubuwan da kai kake ganin ɓanna ce ko a baya akai ko kuskure ne ko ba daidai ba ne, ko kuma a kai ta kamanta cewa kai mutumin kirki ne. Amma kuma da aka samu gurin sai halaye suka yi ta canza kafin wa'adinka ko kuma har zuwa ƙarshen ikon naka, sai aka samu wasu abubuwa waɗanda suka faru, kana ji kana gani kuma ka ƙyale. To wannan halin shi ne yasa ka ga ɗan Nijar ko da yaushe yana cikin shakku. To amma ni abin da nake so in haɗi na, Allah ya sa mutanen CNSP suna sauraron mu, su yi ƙoƙari cikin halayensu da aikinsu su fitar da wannan shakku daga cikin zukatan al'umma. Babu yadda shakkun ba yadda za ka kai maganin shi, kawai aiki ne. Kawai aiki Ai, kawai aiki ne.
a gani a aikace.
A cikin faɗar da kai ya zama ya dace da abin da kake aikata. In ka ce ba sani ba sabo ne, to eh lalle ba sani ba sabo. Wa ya taɓa kayan mutane, doka ta bi shi. In kamu ne a kama shi, in mayarwa ne a maida, in ne ne ma doka ta yi aikinta. In abin da doka ta ce za a yi, a yi ma mutum. Kai ba ruwanka ka sa ka ce dokan nan ta bi wane, ba da an ce wane ya yi kaza ba, kuma laifi ne ga ƙasa, ga 'yan ƙasa, to doka ta sa ƙafa bayan shi.
Je ya amsa laifin shi.
Ya je amsa laifin shi. In kai haka, wato shi dai aiki shi ne zai dacewa ka faɗe shi ya dace da abin da kake faɗi, hankalin mutane ya kwanta. Ni ina ganin yau abubuwa da hanyoyin da su magabatan CNSP suka ɗauko, lalle ya kamata a ce mu hidda shakku ko kuma mu rage, ko da ba za mu hudda ba.
Wato a yi musu uzuri ko kaɗan.
A yi uzuri, tunda aka ce in an yi lalata watakila ta wani tsawon lokaci, shekara ɗaya ko kuma kwanaki kaɗai, ba su iya maganin lalatar da aka yi. Kenan a yi uzuri kuma a ci gaba da raka su da addu'a, tunda shi ma kankan shugaban ƙasa yana faɗi a taya su da addu'a na Allah ya kama musu wannan amana su sauke ta.
To lalle ya kamata al'umma ta ci gaba da taya su da addu'a, su ma kuma ɗin su yunkura wajen kamanta cewa faɗarsu da aikinsu yana zama daidai. A cikin aikin ya zamanto babu san rai kamar irin yadda 'yan siyasa suka saba yi. Tunda san rai ne, dan yana naka ya yi laihi ka ƙyale shi. Ba ƙyalewa ba ma, har ka ɗauki wani matsayi ka ƙara mishi. Bayan ya yi laihi, wani matsayi ne da shi, sai aka ga ya yi laihi, ana jira a tumɓuke shi, sai ka ɗauki wani matsayi ma ka bashi. Kaga wato in talaka mutuwa zai yi mutu kenan ko. To irin wannan abubuwan sun faru waɗanda ya sa mutane gaskiya sun ɗan ji wani abu kaɗan wanda zai iya sa yanzu duk wanda zai zo da wani karatu, in dai ba sun ga ƙarshe ba ne, sai ka ga abun akwai mushkila. To ni abin da nake badawa ga CNSP, ko kuma in ce shi shugaban ƙasa, gaskiya ya raba kanshi ko kuma ya hana kanshi da ɗabi'a wadda ta shahi ɗabi'a ta irin ta 'yan siyasa, wadda faɗa ce kaɗai babu cikawa. Yadda suke faɗa su dai Allah ne ya kawo su, kuma ta hanyar da suka zo su kan kansu a yanayin da kuma Allah ya sa da suka zo ɗin ba su yi tsammanin ba a kawo wannan wurin. To tunda Allah ya yi rahama shi ya sa an kawo wurin nan, to gaskiya su yi ƙoƙari su ci gaba da abun da za su yi ɗin nan ya bambanta da abun da an ka saba gani baya. Wato aikin ya zama aiki ne ƙarara za a yi shi domin ƙasa ko kuma domin al'umma. Duk abin da za a ji cewa za a ta yi a yi, sai a ji cewa eh, abin nan cikin yin shi an yi adalci. In aiki ne a yadda aka ba da a yi aikin an yi adalci. Kai in ka ji bayanin yadda aikin ya fara, farkon shi da ƙarshen shi, za ka ji an yi maka adalci kai talaka. In wasu abubuwa ne za a yi waɗanda suke muradun al'umma ne duka dai, ka ji cewa hankalinka ya kwanta. Kak a ji wani yanayi ko na almundahana ko kuma wani yanayi wanda yake na kama da wani zagon ƙasa ga wani yanayi wanda zai sa wasu 'yan kalilan daga cikin mutane su azurta, sannan sauran mutane da suke da rinjaye su wahala. Duk waɗannan abubuwan ina ganin su ne kamata a ce mutanen su CNSP. Sannan maganar shari'a kuma duka a bar ta ta yi aiki, saboda a cikin ƙasa gaskiya in shari'a na tahiya hankalin kowa yana kwanta. Amma in ana ganin shari'a kamar tana wani tahiya wadda take kamar ta hawainiya, tahiyar tana zama kamar wata iri daban wadda tana kallon wane, tana karkata ido kan wane, to zai zama to sai ga shakkun duk yadda kake so ka hana mai shakku ya shakku, baka iya hana. Ai muna zama da mutane muna ce musu ku kwantar da hankalinku, wannan tahiyar fa Allah ne ya kawo ta, kuma da Allah ya kawo ta fa bai yi ma kowa shawara ba. Tunda ai zaɓe aka yi, malamai suka ce a wanda duk Allah ya zaɓa muku a matsayin jagora ku yi haƙuri, kuma Allah ne ya zaɓe shi, ku yi biyayya. Aka wayi gari Allah kuma ya kawo yanayin wanda kuka zaɓen, kuma Allah ya kawo wanda kuma ya tumɓuke shi. Kenan Allah ne ya kawo wannan. Kenan mu kullum muna ba da shawara ga su talaka su ci gaba da ba da uzuri, su ci gaba da addu'a da raka da addu'a. Tunda wanda ya taso ta hanyar da baka yi tsammani ba ya zo, to akwai ishara, akwai kuma wa'azi cikin tahowar shi. Ina tsammanin gaskiya babu laifi dai CNSP ɗin su yi ta kamanta ƙoƙarin su raba kansu, su hana kansu aikata abubuwan da su ne ɗabi'un da 'yan siyasa suka aikata wanda ya sa al'umma take shakku.
Ba sani ba, kuna da saɓanin ra'ayi bisa kan abin da
Bon, ka san duka shi kama magana guda ce. In ka ɗauko cikin tahiya kamar da ka ce shugaban majalisar sojoji mai girma General Tchiani kowane lokaci yana furta duk in yi kalamu da shina addu'a ma shi da kanshi da Allah ta'ala shi ba su ikon cika alƙawalla. Ni sai in ce maka vraiment muna gamsuwa da maganganun da shi ke yi, amma ka san cikin tahiya ba nan gizo ka saka ba. Kullum dama ba a taɓa mugun sarki ba sai mugun Buhari. Kullum muna faɗi mu abin da muka so, muna fata Allah ta'ala ya sa ga yadda shi ka magana ya zama to shi da bar tun cikin zuciya wannan haka nan. Sannan na biyu, Allah ta'ala ya sa makarraban shi ya zama to masha duk wanda ka aiki tare da shi su yi tsakanin da Allah su kawo mishi, ya zama to mu dibi alƙibla guda mu yi ma ƙasar ga. Tunda gaskiya cikin ƙasar ga in ji mutanen wani ɓangare ka cewa an jima ana aihuwa rana na kashewa. Kenan mu ga yanzu alhamdulillah mu shugaban majalisar sojoji mun gamsu da maganganun da suka yi, ko muna gamsuwa matuƙa ga irin yadda aka tada aiki. Amma fata wadda muka yi taka tsantsan, saboda aiki shi ba na mutum guda na ba. Yau shi za a ci saboda shi a shugaban ƙasa, amma kewayen shi da ma'aikata, kewayen shi da makarrabai, kewayen shi da abokan aiki. Yau son muka abokan aikin nashi su kan kansu su tsarkake zuciyarsu, su mai da zuciyoyinsu irin nashi, su dibi Allah, su dibi ƙasa kamar yadda shi ka furta a kowane lokaci. Tunda duk ƙasar tamu ta in har mun ce da baki da zamu ɗumi aiki ba shi, amma sai zaman tun muna yi, sai ya zan dole muna yi a aikace. Kaga ina kyautata zaton kamar yadda ai abokina ce, duk yanda an kai ba ka hana ma ɗan ƙasar Nijar shakku. Amma ina kyautata zaton cikin tahiya akwai abubuwa waɗanda aka yi kullum
Waɗanda ka sa mutum shina tsammanin maganganun waɗanda da aka yi ga su ganin aikace, ana tsammanin za a cika su. Kenan ni abin da naka so kullum ya zamanto mambar CNSP su yi ƙoƙarin ganin cewa sun ba mara ɗakumiya. Me yasa nace haka nan? Wanga aiki da suka ciki, lalle za mu ma Allah, mu ma kanmu, mai ƙasar mu, kuma har gobe mu san da har yanzu wa'ancan waɗanda annan suna adawa da mu, har yanzu suna kallon mu, suna son mu kumiya. Kenan mu dibi Allah, mu dibi ƙasar mu, mu dibi talakan ƙasa, sannan kuma mu yi ƙoƙarin wa'ancan mara mu ba su kumiya. Tunda sun yi tsammanin ba mu kwana 2, ba mu sati, ba mu wata, har Allah ya sayo ga shekarar lahiya lau. Kenan mu samu gaba ɗaya da shugaban CNSP da duk wani ma'aiki, har wanda ba ma'aikaci ba na gwamnati, a samu a ka'idan a aikace ya zamanto vraiment mu samu mu aikata wannan abubuwa yadda ya kamata, dangance da dokoki wanda magana an gindaya, dangance da ƙudiri wanda sun ka ɗauka, wanda suna ganin cewa da za su yi abubuwa da yawa na ganin cewa ƙasar mu ta zama misali. Shi na in ka bani dama, dole kamar yadda kamar da ci sai an diba an gani na hawarin wurin harkar shari'a, a tsaye da shari'a. Na biyu, a yaƙi cin hanci da rashawa, kamar yadda shugaban majalisar sojoji ya ce suna daga cikin abun da Umar Oba Isaf su zaka su yi wanga juyin mulki, sun ga abubuwa ne wannan suka sake shi, ƙasar mu za ta shiga wani hali. Kenan yau abin da muka so kullum sun ka kwanta sun ka tashi da mu da su, duk mu tunanin wancan hali wanda muka yi tsammanin ƙasar mu ta shiga, yau mara ta shigo hali na gari. Kenan dole sai mun tuna da wancan lehi in muna son mu maganin ciwo, sai mun tuna da irin raɗin da mun ka sha gare shi, sai mun hwata mu samu maganin gyaran shi.
Na gode.
Kenan yau abin da naka so ni ina fata Allah ya sa a ce gaba ɗayan mu mun kama kuma mu yarda da maganganun shugaban ƙasa. Mun fata Allah ta'ala shi raka su, Allah ta'ala ya taimake mu ya sa ƙasar mu ta zama misali.
Mun gode. Habibu, fuska wannan zance.
Ni Zakari, ka gani ba comment on appelle, ba na ra'ayina kawai ne ba, na 'yan kasa duka. In ka gani shugaban kasa ya hito ya yi magana, shi cikin niyan shi sai ka gani yana da niyan aiki, amma in ka diba aiki yadda yana ta yi ba guda ba ne. Abu mutum guda in ba Allah ba, ba wanda magana shi da ta yin suna ta yi tare, bani Adam ne. Amma mu abun da muke kira ba wurin jira ne, shi ya yi magana kuma ya doki alkawar gaban kowa da Allah. Mu abun da muke so, in ɓangaren CNSP ne, in ɓangaren gwamnati ne, in ɓangaren ma'aikata ne, ya kamata kowa ya san akwai amanan talakawa gare shi. Kyani shi kada bai gyara kasan nan, sai mu duka, mutanen mu duka mun canza rayuwar mu, abun ga rayuwar mu da ya kamata halayen mu mu canza su. Ba wai Kyani ya canza ko ya zama zinariya nashi, in ba mu canza ba banza ne. Kenan ba zancen mu ce tayyan shi, mu abun da muke so, abun da kasan da aka bata tun bayan demokratiya, ba soji kowane iri mutane ba su yi canza shi shekara guda. Kenan talakawa muna so su yi hankuri guda, su yi hankuri na farko. Na biyu, magabatan CNSP da magabatan gwamnati, mutanen gwamnati, su ma ya kamata in akwai wani da halin shi bai canji ba, da Allah ya canza halin shi, saboda tayya da abun da bai da bai tayya. Kenan ya kamata kowa a wurin lokacin shi ya tabbatar da Niger da mu suka ce, su suka ce mu Niger ta canja. Mun talakawa muna so mu gani wurin su ma an canja balle mu. Kenan in suke mun ta canja, ba su canja, kenan a wurin mu waƙa suke yi. Kai ya zama waƙa, ya zama aiki. An ce kasan ta canja, mu da an tambaye mu, mun ta place abun ga rond-point Escadrille, mun kawo gudunmuwan mu, kun bai kare ba. Su wuri su yanzu da suka samu wannan lokacin na shekara guda babu embargo ko ina, su ma su saya bayan maganganun shugaban kasa, su kama mishi ta kaka ne za su kira wannan kasan. Ba zai yi a bar shugaban kasa shi kadai ya yi magana, ko a ce CNSP kadai, CNSP kadai bai yi gyara wannan kasa, sai kowa ka gudunmuwan shi. Magabata, masu aiki, ma'aikata duka, kowane wuri shi ya tabbatar da ya canja. Ba zai wa a sa mutum saboda ba a canja ka ba, ka ce a shekarun nan partikin mu mutane ko yanzu suna da wannan tayya fati hankali. Ina son gaya maka, wanda aka sa ba a canza su ba, su yau suna nan da data mun tayyan nan. A san a faɗi gaskiya, wanda suna nan ba a canza su ba, su ne suka zama da wannan in aiki tayya aikin banzan nan. Ko yanzu ba ta su suka sa muna tayya wannan na abu kamar na hayaniya. Ya kamata ba mu ce a canza su ba, ya kamata su canza halayensu, saboda in Allah ya ba mutum ka ce a hidda shi na abin kishi bai kamata ba. Wannan babu da wannan tayya, amma muna so su ma a wuri su Su ma talakawa adalci, su san da abin ne alkawari tsakanin su talakawa. Kowane makami aka baka na aiki ne na kama wa kasa, ya kamata ka san da amana ne tsakaninka da kasa, kuma amana ne tsakaninka da Allah.
Na gode, na gode, na gode Habibu. Masu kallon mu, malamai, mun gode sosai da wannan gudunmawar da kuka ba da a cikin wannan shirin, kuma muna fatan dukkan maudu'an da muka tattauna da kuma shawarwarin da kuka bayar ya kai ga kunnuwan magabata, sannan a ɗauki matakai na ganin an kawo gyara. Dukkan dai aka ce bori ɗaya ne ake wa tsayi, shine wannan ƙasar ta Nijar. Kowa ya ga halin da ta fito kuma da inda ta dosa a yanzu. Kuna fatan inda aka dosa ɗin a ci nasara. A madadin malaman da muka gayyato cikin wannan zauren da kuma inda suka dafa na gabatar da wannan shirin. Wannan shirin dai insha Allah za ku tarar da shi a shafukan mu na sada zumunta irin su YouTube da kuma Facebook. Sannan kuma za a maimaita shirin gobe da misalin ƙarfe 3:30 na rana a kan watan talabijin ta Canal 3 Niger. Kafin nan muna muku fatan alheri, mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.